الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na majalisin malamai wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio da ke nan cikin garin Kaduna a tarayyar Najeriya. Shirin majalisin malamai shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda da mu da ku masu kallo da kuma saurare muke haɗuwa wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Wannan shiri na majalisin malamai har ila yau shiri ne wanda yake ƙoƙarin gayyato maluma na nesa da na kusa waɗanda sukan zo su karantar da mu, su ilmantar da mu, su tunatar da mu abin da muka manta, su kuma sanar da mu abin da ba mu sani ba a ƙarƙashin karantarwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ma waɗannan maluma waɗanda muke aika musu da goron gayyata kuma suke amsa mana ba tare da nuna gajiyawa ba, muna roƙa musu Allah ta'ala su ma Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi ya kuma sanya musu a cikin mizanin su na ayyukansu na alkhairi. Alhamdulillahi, yau ma kamar kullum Alhamis 25 ga watan Zulhijja, hijira ta manzon tsira annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya zo daidai da 13 ga watan bakwai a kalanda ta miladiyya 2023. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don sauraron karatuttuka daga bakin mu kamar yadda muka saba, a inda a yau Allah ta'ala ya azurta mu da halartar ɗaya daga cikin malumanmu waɗanda muke tare da su a wannan gari namu na Kaduna, kuma ɗaya daga cikin maluman da ke karantar da al'umma a masallatayya da kuma hanyoyin sadarwa na zamani, kafafen sadarwa na zamani. Ɗaya daga cikin malumanmu da ke yaɗa da'awa ta hanyar halƙoƙi da kuma halartar muhadarori, wanda kuma ɗaya ne daga cikin malaman da kan ziyarci wannan majalisi lokaci bayan lokaci, a Sheikh Dr. Nura Musa Harun Al-Misri. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An zo lafiya?
Alhamdulillah.
Ya ɗalibai?
Alhamdulillah.
To Allah ta'ala ya sa albarka.
Amin.
Allah ta'ala kuma ya jagoranci.
Amin. Amin.
Dr. Nura Musa Harun Al-Misri shine malamin da zai yi mana karatu a wannan majalisi insha Allah ta'ala, kuma wannan zama namu na yau inda za mu ba shi awa ɗaya da ɗoriya da yardar Allah yana yi mana karatu akan abin da ya shafi maudu'in da za mu ambata nan ba da jimawa ba. Sannan bayan ya gama, kamar yadda muka saba, mu kuma buɗe layukanmu don mai kallo da saurare ya bugo ya yi tambaya idan akwai gaɓar da bai fahimta ba, ko kuma idan akwai inda yake neman ƙarin bayani. Kamar yadda muka saba ba da dama, za mu ba mai kallo da saurare dama don ya kira ya yi tambaya kai tsaye insha Allah ta'ala. Maudu'i ko matashiyar da muka roƙi malam ya mana karatu a kai shine abin da ya shafi imani.
Ƙaruwar imani da kuma raguwarsa. Dukkan musulmi wanda yake da imani yana da ayyukan da yake aikatawa waɗanda suka rabu gida biyu, wasu daga cikinsu suna taimaka masa wajen ƙaruwar imaninsa, yayin da ɗaya ɓangaren kuma na ayyukan da yake yi, ayyuka ne waɗanda suke tauye masa ko suke rage masa ko suke hana imaninsa ya riƙa ƙaruwa yana kuma yaɗuwa. A cikin wannan karatu na malam, insha Allahu ta'ala, idan muka bi malam sannu a hankali, zai ɗora mu akan alamomin waɗannan abubuwa da suke ƙara imani, ya kuma fito mana da su. Bayan ya fitar da alamomin, mu kuma gane su cewa abu kaza da abu kaza suna ƙara imani idan mutum yana aikata su, sannan abu kaza da abu kaza su kuma suna rage imani idan mutum yana aikata su. Muna roƙa malam Allah ta'ala ya masa jagoranci a cikin wannan karatu da zai yi mana. Sannan muna roƙa ma Allah ta'ala kawunan mu cewa Allah ta'ala ya azurta mu da abubuwan da za su ƙara mana imani. Karamakallahu, bismillah.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, wannan magana ta imani magana ce mai girma.
Na'am.
Idan ana magana mai girma, to lallai ya kamata a bata muhimmanci.
Na'am.
Kuma magana ce da ta shafi kowa. Akwai maganganun da ko wucewa ka zo yi, ka ce me ake magana, aka ce kaza, sai ka ce bai shafe ni ba, sai ka ƙara gaba.
Haka.
To amma magana kan imani abu ne da ya shafi kowa.
Na'am.
Kuma shi ne ya fi komai muhimmanci a rayuwarka.
Na'am.
Muna fata Allah ya sa mu dace, ya ƙara mana imani.
Amin ya rabb.
A dunkulen an ce imani, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, shine gazgata wasu abubuwa guda shida da yadda da su.
Alaihi salatu wassalam.
Abu na farko, yadda cewa akwai Allah, kuma shi kaɗai ake bauta mawa, shine al-imanu billah, kuma shi kaɗai ya komai. Sai imani da mala'iku, sai imani da rana ta ƙarshe, sai imani da littattafai, sai imani da manzanni, sai imani da ƙaddara alkhairi da sharri. Gazgata wannan a zuci shi ake ce ma imani. Yadda da haka shi ake ce ma imani. To wannan yarda ɗin, sai malamai suka ce imanin yakan tabbata ne ta hanyoyi guda uku.
Na'am.
Shi yasa wasu ke cewa al-imanu khamsu nunat.
Na'am.
Imani ya ƙara wasu jumloli ne guda biyar da kowace jumla ta ƙare da nuni.
Na'am.
Na farko, al-i'tiqadu bil janan, kaga da nunin ya ƙare.
Na'am.
Wal iqraru bil lisan, wal amalu bil arkan, yazidu bi ta'ati Rahman wa yanqusu bi ta'ati shaitan.
Shi ma nuni. Shi ma Allahu akbar.
Imani wannan ababen guda biyar, guda shida, sai ka ƙudirce su a zuciyarka. Shine al-i'tiqadu bil janan.
Na'am.
Sannan bayan ka ƙudirce, hakan bai isa ba, sai ka furta an ji, shine al-iqraru bil lisan ko an-nutqu bil lisan, ka faɗa kowa ya ji cewa ka yi imani.
Na'am.
In ka ce na yadda amma ba kowa bai ji ba, to wannan bai zama imani ba.
Na'am.
Sannan kuma sai al'amalu bil arkan, sai ka yi aiki da gabanka da za su gaskata cewa akwai imani, domin imani a ɓoye yake. To amma abin da yake tabbatar akwai shi shine aikin da za ka yi.
Na'am.
Kamar turare ne da bai da kala. Duk yadda mutum ya ce ya fesa turare, kai baka ga turaren ba kuma baka ji kamshin shi ba, ba za ka yadda ba.
Haka.
Amma na sa turare ban ga turaren ba, amma ga kanshi ai kana ji. So haka imani yake, a zuci yake, amma kuma dole ya bayyana aiki ya tabbatar da shi.
Sosai kuwa. Na'am.
Al'amalu bil arkan kenan.
Na'am.
Sai kuma shi wannan gazgatawar din yakan karu, yakan ragu.
Na'am.
Sai suka ce yazidu bi ta'atir Rahman, in an yi ma Allah da'a mai rahma yana karuwa. Idan kuma an yi ma shaidan da'a yana raguwa.
Na'am.
So wannan shine a taƙaice abin da ake ce ma imani. To Ahlus sunna wal jama'a tun daga zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau sun yarda cewa imani yana ƙaruwa Kuma yana raguwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kafin in kawo dalilai da suke nuna cewa yana ƙaruwa yana raguwa, lallai wajibi ne ɗan adam ya zama cikin abubuwan da suka fi damun shi a rayuwa, ya zama imaninsa ƙaruwa ke ko raguwa ke.
Na'am.
Haka Imam Ahmad ya rawaito athar daga Abi Darda, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa in kana so ka gane mutum ya san abin da yake, yana da wayo, yana da fikihu, to shine ya zama yana lura da imaninsa, yana auna imaninsa, yana gani a yazdadu imanuhu am yanqus.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Domin zaka ga yanzu ko ɗan kasuwa ne aka ce yana kasuwanci, amma bai damu da jarin shi karuwa ko raguwa yake ba, kaga wannan ɗan kasuwan ko zai ce bai san abin da yake ba.
Haka.
Ma'aikacin gwamnati in yana aiki, sai ya ga duk abokan shi suna ƙoƙarin samu ci gaba a wajen matakin aiki, shi bai damu ba.
Na'am.
Su kaga sai a ce wannan bai san abin da yake ba.
Na'am.
To ƴan uwa musulmi, duk abin da zai karu a duniya kai murna, babu kaman imani.
Allahu akbar.
Duk abin da zai ragu a duniya kai lissafa ka ga ya ja baya, ka samu damuwa da tashin hankali, babu kaman imani.
Allahu akbar.
Domin baka da abin da ya wuce shi. So ya kamata a ce farin ciki mafi ƙololuwa da za ka yi akan wani abu naka ya ƙaru shine ka gano cewa imani na ya ƙaru. Bakin ciki mafi ƙololuwa da za ka yi akan wani abu naka da kake ganin ja baya yake yi, ka gano cewa imanin ka yana ja baya.
Allahu akbar.
Sannan kuma ya kamata mu gane wani abu. Wani zai iya cewa to a ni ba sai ya ƙaru ba, in ya tsaya ma yanda yake ya ishe.
Ya ishi tunda dai ba raguwa yake ba.
Yau tunda ba raguwa yake ba.
Na'am.
To a ɗabi'a ta al'amura da Allah ya tsara, babu wani abu da ke tsayuwa guri ɗaya.
Na'am.
Allah ce faman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar. Ibn al-Qayyim ya yi ta'aliki ga wannan ayar, ya ce Allah ce wanda ya ga dama yayi gaba, wanda ya ga dama kuma yayi baya.
Na'am.
Sai ya ce Allah ya kasa mutanen duniya gida biyu, ko dai wanda yake gaba ko wanda yake baya, bai ambaci wanda yake guri ɗaya ba.
Allahu akbar. Na'am. Ko dai gaba ko baya.
To mata lam tara nafsaka fi ziyada fa anta fi nuqsan.
Na'am.
Mana duk sanda baka ga kana samun gaba kake ba, to ka tabbatar baya kake.
Allahu akbar.
To kaga wannan magana ce mai girma. Ayoyi da dama sun zo wanda daga cikin masifofin mu'minai alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Kaga na ai magana zadat imana. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ayoyi da dama dai sun zo wanda suke nuna cewa imani yana karuwa.
Na'am.
Daga cikin abin da ke nuna cewa imanin mutane ba mataki ɗaya yake ba, mataki mataki ne. Kuma an je lahira lallai fa mutum zai shiga aljanna ne gwargwadon girman imaninsa.
Na'am.
Haka akwai wanda musulmi ne yana da imani, amma imanin yana ta raguwa yana ta raguwa har ya zama ɗan ƙaramin da ba zai iya kai ka aljanna kai tsaye ba.
Na'am.
Saboda dattin zunubi ya rufe shi, ya dasa shi, bai da haske.
Da ƙyar ake hango shi.
Ba ma a hango shi.
Ba ma a hango shi, ya ɓace.
To shi sa manzo Allah cikin hadisi mai tsawo na shafa'a yana ba mu labarin yadda zai yi ceto.
Na'am.
Domin daga cikin ceto akwai wanda za a cece su bayan sun shiga wuta.
Na'am.
Sai Allah subhanahu wataala ya ba da dama a cece su. Manzo Allah yakan ce zai je wajen wannan ceton, hadisin yana cikin Bukhari da Muslim.
Na'am.
Yace fa aqa usajidan li rabbi wa yulhimuni mahamida ahmaduhu biha la tuhdhiruni al'an. Sai in faɗi ina mai sujjada ga mahaliccina. Sai Allah min ilhamin wasu kalmomi na yabo. A yanzu ban san kalmomin ba, la tuhdhiruni al'an. Yanzu ni ma ban jin kalmomin a zuciyata. Sai ranar Allah zai bani ilhami in yabe shi da wannan kalmomin.
Allah.
Wa yuqalu ya Muhammad irfa ra'sak. Sai ya ce ya Muhammad ka dago kanka. Wa qul yusma. Faɗi za a saurari me kake faɗa. Wasal tu'ta. Roƙa za a baka. Washfa tushaffa. Nemi ceto za a baka ceto. Sai ya ce ummati ummati. Har yanzu akwai al'umma ta a wuta. To a shahid sai Allah ya ce mai je ka fa akhrij min ummatika man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min iman. Je a laliba cikin wuta, afwan ba zarra ba, mithqalu sha'ira.
Na'am.
A laliba cikin wuta duk wanda cikin al'ummar musulmi yana da imani amma imanin girman shi bai fi kaman ƙwayar alkama ba.
Na'am.
Kaji wasu imanin su kaman ƙwayar alkama.
Saboda ma kankantansa.
Kankanta. Akwai kuma da shi imanin shi ya fi dutsen Uhud girma.
Allahu akbar.
Kaga abin yana ta karewa mutum bai sani ba. To wannan kankanta shi ya kai shi wuta.
To amma lokacin da Allah ya kaddara, saboda akwai imanin, sai a ce a lalaba duk wanda imanin shi ya kai girman ƙwayar alkama, to a fito shi ƙwaya ɗaya.
Ƙwaya ɗaya.
Sai a fito su daga wuta. Manzala ce sai in ƙara komawa. Sai a ce to yanzu an rage wanda akwai ƙwayar zarra, kaga bai kai alkama ba, shi ma a fito da shi daga wuta. Manzala ya je a fito, sai a ce to yanzu adna adna mithqala zarra, in dai akwai imanin ko da bai kai ƙwayar zarra ba, irin abin da aka ce la yura bil ainil mujarrada.
Na abin da ba a ganin sa da ayin da idanuwa haka.
Yawwa, to ko in dai akwai imanin yana cin lungu yana kyalli, to sai a ce a fito da su wuta. To a shahid nan ba ana faɗa ba ne dan ka gane cewa alhamdulillah ashe za a fito. A ita wuta ba a san a shige ta. Bi ma'ana wayannan me ya kai su wuta?
Gaskiya.
Saboda imanin ya yayi ƙarami.
Allahu
Yana ta raguwa, yana ta raguwa, yana ta raguwa, har ya kai matakin da ba zai iya kai mutum aljanna ba, sai ya fara yada zango a wuta. Allah kiyaye mu.
Amin.
Sannan a nemi ceto. Wannan ceton ba a san bayan shekara nawa ba ne.
Na'am.
Shekara nawa mutum ya yi a wuta kafin a zo matakin a fitar da shi.
Mutum bai san ya shiga wutan shekaru nawa zai ba kafin a fitar da shi.
Yawa, saboda haka ƴan uwa, lallai darasin imani ya karu ko ya ragu abu ne mai muhimmanci.
Na'am.
Yana da matuƙar muhimmanci. Allah sa mu dace.
Amin ya rab.
To sai magana ta biyu shine sababba da suke sa imani ya karu, sai kuma alamu da kowa zai ma kanshi awo ya gane cewa shin yanzu imani na yana da ƙarfi, sama yake ko ƙasa yake.
Na'am.
Sababin da ke sa imani ya ƙaru suna da yawa, amma dai a taƙaice babban abin da ke ƙara imani na farko shine al-ilmun nafi, koyan ilimi mai amfani. Wannan yana cin hanya ta farko da ke ƙara imani.
Me yasa malam ya haɗa ilimi da amfani?
Eh, domin bai da amfani ba zai ƙara imani ba.
Na'am. Komai yawansa.
Kuma akwai kuma ilimin da bai da amfani.
Na'am.
Ilimi mai amfani shine ilimin da aka fahimta kuma aka yi aiki da shi.
Na'am.
Domin in kana karanta littattafai na aqida zaka ji malamai sun ce ma akwai al-imanul mujmal, akwai al-imanul mufassal, akwai imanin dunkulallen imani wanda na gama gari kenan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na yadda da kaza, na yadda da kaza a dunkule.
Na'am.
Saboda ilimin ka mutum bai zauna gaban malamai ba, an ba shi abin ɗaya bayan ɗaya. To sai aka ba shi dinul ajais kamar da suke cewa.
Na'am.
A dunkule dai, ni dai mumini ne a dunkule. To ko shakka babu wanda yake da al-imanul mujmal mumini ne.
Allahu akbar.
Amma imanin shi bai kai girman da faɗi da nauyin wanda yake da al-imanul mufassal. Bari mu baka misali.
Na'am.
Duk musulmi za a ce ka yi imani da mala'ika, na imani da mala'ika, wannan mujmal ne.
Na'am.
To amma yanzu tasirin imani da mala'ika a zuciyarsa ba zai ƙaru ba sai in ya san su waye mala'iku.
Na'am.
Sai ya yi karatu an gaya mai cewa a cikin mala'iku, Imam Tabarani ya rawaito hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya bani izini in ba ku labarin wani mala'ika.
Alaihi salatu wassalam. Na'am.
Cikin mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi. Yace saboda girman wannan mala'ika, inda tsuntsu zai sauka akan kafaɗarsa, ya tashi yana so ya je wajen kunnen shi, kafaqanu tayr 700 sana. Sai ya shekara 700 yana tashi daga kafaɗarsa kafin ya je gurin kunnensa.
Daga kafaɗar shi zuwa kunnen shi.
Zuwa kunnensa. To wannan mala'ikun da duk da girmansa, irin shi suna nan sun fi dubu, amma dukkansu suna tsoron Allah, suna bauta ma Allah.
Allahu akbar.
To in ka ji labarin mala'iku da girmansu da kuma yadda suke tsoron Allah, wannan zai ƙara ma girmama Allah. Ba ganin imanin ka ya ƙaru.
Ka sha bamban da wancan wanda shi kawai sunan mala'ikan ya sani.
Kawai ya san da mala'iku.
Masha Allah.
So haka daga cikin ƙofa mafi girma da take ƙara imani akwai sanin sunayen Allah da siffofinsa.
Na'am.
Wannan wani teku ne wanda bai da iyaka, bai da gefe.
Na'am.
Wani teku ne da ba wanda ya isa ya kai zurfinsa. Duk yanda mutum ya yi to faidun ne, ghaidun ne min faid.
Na'am.
Shi yasa zaka ga a Qur'ani Allah subhanahu wata'ala da ayoyi da siffofi da surorin da suke magana kan sunayensa da siffofinsa, sai a ce su ne mafiya girma.
Na'am.
Kamar suratul Fatiha. Sura ce sura mafi girma saboda ta fara da alhamdulillah rabbil alamin. Lallai sanin sunayen Allah da sifofi ƙofa ce mai girma da take sa ka san Allah, domin shi Allah subhanahu wata'ala da aka ce mai imani da shi, to babban abin da yake sa ka so shi shine ka san shi.
Na'am.
Yasa duk wanda kaga bai san Allah ko bai bauta ma Allah, to bai san Allah ba.
Allahu akbar.
Suna cewa man Arafa rabbahu ahabbahu. Duk wanda ya san waye Allah, to dole zai je na san Allah.
Allahu akbar.
Domin duk wani dalili da zai sa ka ji kana son wani, To wannan dalilin ingantaccen shi, kammalallen shi yana ga Allah.
Allahu
Ɗan adam yana son mai adalci. In ka ji labarin akwai wani sarki mai adalci, ko ba taɓa ganin shi ba, sai ka ji kana son shi.
Na'am.
To Allah shi ne adalci, shi fi kowa adalci, shi ya halicci adalci da masu adalci.
Allahu akbar.
To duk wanda zaka so saboda adalci, to Allah ya fi cancanta ka so shi. Ɗan adam yana son mai kyauta. Ko baka san mutum ka ce wani akwai kyauta, sai ka ji kana son shi.
Na'am.
To Allah shine aljawad. Wa huwa aljawadu fajuduhu amma alwujud jami'ahu bil fadli wal ihsani.
Allahu akbar.
Wa huwa aljawadu fala yukhayyibu sa'ilan walau annahu min ummati al-kufran. Shine mai kyautar da yake bayarwa kafin ka tambaya. Shine mai kyautar da zai baka kafin ka tambaya, da abin da ka tambaya da abin da baka tambaya ba. Kai shine mai kyautar da zai baka kuma ya yabe ka akan abin da ya baka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waye zai baka kuma ya yabe ka? Shi duk wanda ya baka yana jiran ka mene? Ka yabe shi.
Godiya.
To shi Allah saboda kyautar shi, abin da shi ya baka kuma sai ya yabe ka akan shi.
Allahu
Yace inna wajadnahu Sabira ni'mal abdu innahu awwab. Sai yana yaban bawan shi saboda haƙuri. Waye ba shi haƙurin? Allah ne ya ba shi haƙurin, sannan kuma ya zo ya yabe shi akan haƙurin da ya ba shi.
Allahu akbar.
To in zaka so mutum, zaka so wani saboda yana da kyauta, to Allah ya fi cancanta. In dan adam yana son mai kyau, shi wani kyakkyawa ne, sai ka ce kai ina son shi.
Na'am.
To duk wani mai kyau, to Allah ya fi shi kyau.
Allahu akbar.
Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal wa huwa al-jamilu ala al-haqiqati kayfa la wa jamalu sa'iri hadhihi al-akwani min ba'di athari al-jamil fa rabbuha awla wa ajdaru inda zil ihsani. Shine haƙiƙanin mai kyau. Ta ya za a ce bai da kyau? Alhali dukkan da kake gani a duniyar nan shi ya ba da shi.
Ƙwarai kuwa.
Suna cewa ko mu'til kamal aula bil kamal.
Haka yake.
Wanda ya ba da abu, to ai shi fi cancanta.
Na'am.
To haka kai shaksiyan kai a karan kanka a duniya wa ka fi so? Wanda ya kyautata ma.
Na'am.
Cewa ne ya mun aure, ya bani gida, ya bani mota, ya bani jari, sai ka ji duk duniya ba wanda kake so ka mishi. To kaddara in akwai wanda ya ma wannan abinda Allah ya ma na kyautatawa, duk duniya ba wanda ya maka shi.
Allahu akbar.
To in ka tuno irin ihsanin da Allah yake maka. Ibn Qayyim yake cewa dan adam da za a yaye ma dan adam a mai kashafi, ga yadda Allah yake ji da kai, yake iyaka, to da sai ka mutu saboda jin daɗi.
Yanda yake tarare Allahu
Yake taraye ka. So wannan ƙofar in muka tsaya nan, to a nan darasin zai kare. Sanin Allah subhanahu wataala ƙofa ce mai girma ta da take ƙara imani.
Allahu
Ta fi kowace ƙofa faɗi. Yasa Allah ce yana da suna 99, man ahsaha dakhala aljanna. Yasa ga Qur'ani a cike yake da bayani kan sunayen Allah da sifofinsa.
Na'am.
Kaga suratul Ikhlas aka ce ta'dilu thuluthal Qur'an, saboda tana magana ne kan sifofin Allah. Ayatul Kursi aka ce ma a'zamu aya fil Qur'an, saboda tana magana kan abin nan. So wannan abu na farko kenan. Lallai mai sanya ji imanin shi ya karu ya dinga tuno da sunayen Allah, kuma kamar yadda Ibn Qayyim ke cewa da mushahadatul minna, ka dinga zama kana tunano irin baiwar da Allah ya maka, to zai ƙara ma son Allah da ƙara imani da Allah. Abu na biyu,
Akar makalla, ko za ka ɗan taɓa mutum mai tunanin irin baiwar da Allah ya masa ɗan buɗa shi shi ma inda aka buɗe wancan.
To a taƙaice misali, malamai suka ce ni'imomin da Allah ya ma ɗan adam suna da yawa, amma bari mu musu buhu guda uku.
Na'am.
Kowane buhu a cikin shi buhu ne ba iyaka.
Na'am.
Buhun farko shine ni'matul ijad, ni'imar a samar da kai.
Na'am.
Kaga samar da kai ɗin nan, ka buɗe ido ga kanan mutum, wannan ni'imar a duniya babu ni'imar da ta fita.
Allahu akbar.
Kaddara aka ce ba za a yi ka ba sai ka biya, nawa za ka biya?
Babu shi.
Yanzu ka duba ɗan adam yakan je asibiti, Allah ya ba mu lafiya.
Amin.
Sai a ce mai za a mai aiki, za a mai da shan kaza, sai ka ji wani zubin an bashi bil ɗin 100 miliyan 1, wani zubin ma har miliyan 10 ko?
Sosai.
Ba fa halittar ka za su yi ba.
Sosai kuwa.
Dan wani guri ne ya dan samu matsala za su gyara, amma su ce sai ka ba su miliyan 10. To da halittar ka za su yi miliyan biliyan nawa za ka ba su? Kullum nakan ba da wani misali, na ce kalla da kyau, in ka je unguwanninmu na talakawa, da gidajen da yake da mota da gidajen da babu mota, wanne fi yawa? Gidajen da babu mota, saboda mota da tsada, ba a gama na masara ba wake ta mota. To amma da gidajen da yake da yara da inda babu yara, ina fi yawa?
Talakawa.
Na yara ya fi yawa. Mana kowane gida akwai yara. Me yasa? Saboda yaran nan kyauta Allah ke ba da su. Kaddara da cewa aka in kayi aure, so kuma ka tara kuɗin da zaka siyo yaro. To yana da yanzu mu ba su mu ba kafin balle mu siyo wani.
Bare mu sayo wani.
So ni'imar Allah ya halicce ka kawai ni'ima ce mai girma. Shi yasa yanzu ka duba, Allah ya ba mu tsaro, zaman lafiya.
Amin.
Ka duba yanzu waɗannan mutanen masu kama mutane, suka kama mutum, sai su ce a kawo miliyan 100
Akan mutum ɗaya.
Akan mutum ɗaya. Kuma in akwai za a bayar ko ba za a bayar ba?
Za a ba da.
Mana kimar ka tafi miliyan 1 kenan, tafi miliyan 100. Akwai wanda an ce sun ba da miliyan 100 ɗin saboda a sake su.
Allahu
Ashe rayuwar nan taka tafi miliyan 100, tafi miliyan 1000.
Sosai.
Ko ba haka ba ne?
Haka.
So shi wanda yake nawa ka bashi?
Ko sisi.
To kaga ashe ni'ima ta samar da kai kawai ta isa ka karar da rayuwa kana godiya ga Allah baka abin nan ba. Sai kuma ni'imatul i'dad.
Na'am.
Bayan ya samar da kai, inda ya ga dama sai ya jiho ka kawai summun bukumun. Amma sai ya shirya ka tsaf. Wata kun min kulli masaltu, duk abin da rayuwarka take buƙata Allah ya mata tanadin shi. Ita duniyar kafin ka zo dama ya riga ya shirya ta.
Na'am.
Ruwa na nan na jiran ka, iska na nan na jiran ka, komai yana jiran ka. Sannan kai din kafin ka zo sai ya shirya ka, ya baka ji, ya baka gani, ya baka tunani. Wannan i'dad din shi karan kanshi ni'ima ce.
Na'am.
Shi yasa wani malami a gurguje yana cewa wani ya kawo mai karar talauci, ya damu, yana jin wahala, ke cewa inda za a taya idonka dirhami 100,000 za ka sayar? Ce ba zan sayar ba. Hankalinka dirhami 100,000 za ka sayar? To yanzu baka jin kunyar Allah ya baka kadar da tafi dirhami 100,000, musamman a yaranmu na yau. A jikinka akwai abin da ko miliyan 100 aka taya ba za ka ci albarka.
Ƙwarai kuwa.
Idad kenan. Amma Allah ya baka su kyauta.
Na'am.
Akwai wani da ake wani yana bani labari cewa an ya je asibiti, an irin an sa mai oxygen ɗin nan da baka iya numfashi sai Sai da shi.
Sai da shi.
Bayan kwana 2 sai aka mai bil cewa zai biya 150,000 na wannan numfashin da sai aka ya fashe da kuka. Aka ce to in babu ne, in ba kuɗin ne, ai sai a je a nemi korance ne, kasan su ba sa yafiya masa.
A ƙwarai kuwa.
Sai ce ba yana da kuɗin. Abin da ya sa shi kuka, ya tuno da ni'imar da Allah mai shekara yau fiye da shekara 50 yana wannan numfashin kyauta.
Yana shaƙar iska kyauta.
Kyauta, amma yau kwana 3 an ce sai ya biya kuɗi. Kuma dubu, to inda Allah ya ce sai ka biya shi, nawa za ka biya shi?
Na wannan shekaru 50 ɗin.
Nawa ne shekaru 50? To shine i'dad.
Allahu
Sai kuma ni'ima ta uku, ni'imatul imdad. Ma'anar imdad, kullum cikin ƙari ake. Bayan ya halice ka, ya shirya ka tsaf, so sannan kuma kullum ƙaro ma yake.
Allahu
Iskar da ka shaƙa yau ba ita bace ta jiya. Wani ƙari ne, wani dai namu zai kenan.
Allahu akbar.
To inda zai ce to abin da aka bayar ya isa haka, to kuma da ka mutu. To kullum Allah ƙara mana ki, ƙara mana ki. To wannan ƙofar yasa nace in ku dunkule shi buhu uku kenan.
Eh, buhu uku, kowane buhu in aka buɗe shi karatu ne.
Kowanne in ka buɗe shi to shine wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
Za ta wasu.
To wannan babu yana ƙara mutum imani.
Gaskiya ne.
Allah samu dace.
Amin ya rabbi.
Sai abu na biyu shine at-ta'ammul fi ayati llahi al-kauniyya. Lura da ayoyin Allah na kawai. Malamai sukan ce Allah subhanahu wataala ya samu mana da littattafai guda biyu. Akwai kitabun maqru, akwai kitabun Manzur.
Na'am.
Akwai littafin da karanta shi ake a ƙara imani, shine Qur'ani.
Na'am.
Akwai littafin da kallon shi ake yi a ƙara imani, shine wannan duniyar da muke ciki.
Allahu akbar.
Kitab Manzur kenan.
Allahu akbar.
Ka kalli ko ina.
Wato za ka karanta Ƙur'ani ka ƙara imani, ka kuma kalli duniya da abin da ke cikinta shi ma ka ƙara imani.
Ka ƙara imani. Kisa Allah ya ce ku kalli duniya, wa ka'ayyi min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Ga ayoyi da dama suna wucewa. Sai mutum ya wuce ga aya, ga abin mamaki, amma ba zai tsaya yi tunani ba. Sai ya ga ana hayaniya sai ya ce me yake faruwa ne? Bari mu tsaya mai kallo. Wani irin kallo za ka yi kana ganin rana ta fito baka tsaya ka yi tunani ba? Muna cikin haske, duhu ya zo ba ke tunani ba. Malamai suka ce duk wanda bai taɓa tsayawa ya yi tunani game da dare da yini ba, to lallai bai kamata ba abin da zai zama mai aya kenan.
Allahu
Allah ya magana cewa saɓanin dare da yini akwai abin aya. Yasa daga cikin abu mai ƙara imani da gasken gaske akwai tunani game da halittun Allah.
Na'am.
Kuma su wani halittun Allah ba wai sai ka je da nesa ba. Kai karan kanka aya ne.
Na'am.
Kalli kanka kawai kai ɗan adam. Za ga akwai ababen mamakin da lallai za su ƙara mai imani. Akwai abin da suke ce ma awatif. Bayan mun maganar ido da hanci da wai awatif kawai. Mana ya kake ji ka ji kana jin haushi, ko kuma ka ji kana farin ciki, ko ka ji kana son wani. Ina kake murɗawa in kana so ka so wani?
Babu.
Za ka ɗan adam ina son kaza, ba na son kaza. An bani haushi, kai na ji daɗi. Duk wannan ya aka Allah ya tsara ma. Amma yanzu in TV ne, In zaka canza tasha dole ka canza tasha, amma kai baka danna ko ina. So akwai ayoyi a cikin halittun Allah. Yasa Allah subhanahu wataala ya a cikin Qur'ani ya ce inna fi ikhtilafil layli wan nahari, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Yasa Sufyan bin Uyayna ke cewa lallai idan mar'u kanat lahu fikra fa fi kulli shay'in lahu ibra. In dai mutum yana tunani to komai akwai abin lura. Allah ce wa inna lakum fil an'ami la ibra. Lalle a cikin dabbobi akwai ibra. Kalli mana nono da kake tatsowa, nusqikum mimma fi butuniha min bayni farthin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibi.
Allahu akbar.
Yanzu in aka kawo ma akuya ko sanuwa, in ka tatso nonon za ka shi fari fat.
Haka.
Amma da kayan ka dantsanta sai kaga kuma jini ne da kashi.
Allahu
Shine wani mawaƙi cewa bar sa'ilil laban al musaffa kana baina damin wa farthin man ladhi saffaka.
Allahu akbar.
Ya kamata in ka ga nono fari wanda ya fito tsakanin jini da kashi, tambaye shi waye tace ka ne.
Allahu akbar.
Zai ce ma Allah ne da bilisani hali. Yace in ka ga zuma, in ka lasa zuma ka ji zaƙi, ya kamata ka tambayi ƙudan zuma ɗin nan, ya aka yi yayi wannan zaƙin?
Ta ina ya samu zaƙin?
Icen da ƙudan zuma yake ci, ka je ka ɗanɗana icen ka ji, ɗaci za ka ji.
Babu zaƙi a ciki.
Amma kuma in ya tashi sai ka kuma ya baka mai zaƙi.
Allahu akbar.
Haka ya ce ka tambayi maciji. Duk wannan ayoyi ne. Sai ya fusar da guba sai a mutu. Shi kuma gubar tana bakinsa.
Amma bai mutu ba.
Kuma wa ya sami wannan gubar? Wa idza tara thu'bana yanfusu summahu fas'alhu man dha bis-sumumi hashaka. Was'alhu kayfa ta'ishu ya thu'banu aw tahya wa hadha as-summu yamla'u faka.
Allahu
Ya yake rayuwa? Ka je gonaki sai ka ga bishiyoyi iri-iri, amma kowanne taste ɗin shi daban. Allah ce yusqa bima'in wahid wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Ruwa ɗaya suka sha, sannan kuma a ƙasa ɗaya. Yanzu akwai ɗan adam da zai iya yin girki a tukunya ɗaya, amma kuma ya bada taste mabambanci.
Kuma da ruwa ɗaya.
Da ruwa ɗaya ba zai yi ba. To wannan ƙasar ita ce tukunyar da ake girka duk wasu abubuwan kayan marmari da muke ci. Amma sai ga kowane ɗan ice za ga kalar shi daban, ruwan shi daban, ɗanɗanon shi daban. Za ga yanzu kowanne zaƙi gare shi. Amma kuma kowanne irin salon da yake baka da ɗanɗanon da yake baka ya sha bamban da na sauran.
Allahu
Kai za ka iya samun wani icen ma shi ɗaci gare shi. Shi kuma wa ya sa mai sinadarin ɗaci?
Allahu akbar.
To wannan ayoyi ne, shi yasa ke cewa lillahi fil afaqi ayatu la'alla aqallaha huwa annahu huwa ma ilayhi hadaka. Sai kaga mara lafiya ya mutu, mai lafiya kuma ai mai lafiya ya mutu ko?
Na'am.
Mara lafiya kuma yana nan. Qul lit-tabibi takhattafathu yadur rada ya shafi al-amrad man ardaka. So wannan ƙofar, wannan babin yana da faɗi. A gurguje sai abu na uku, sai ayyuka na ƙwarai.
Na'am.
Ayyuka na ƙwarai wanda su wannan mukaddima ce. Bayan ka samu ilimi, ka san Allah, kuma ka yi nazari game da halittun Allah, to wannan zai tunkuɗa ka ka bauta ma Allah. Ayyuka na ƙwarai suna ƙara imani. Sai dai kowanne mutum akwai aikin ƙwaran da ya fi dacewa da shi.
Na'am.
Duk da duk wani aikin ƙwarai yakan sa imanin ka ya ƙaru. Watan shi aikin ƙwarai kaman caji ne.
Amma me malam yake nufi cewa kowane mutum akwai aikin ƙwaran da ya fi dacewa da shi?
Yawwa, akwai ayyuka na amma, sallah, azumi, wannan kowa yana yi.
Na'am.
Amma mutumin da Allah ya bashi dukiya, to in yana neman imani shi ya ƙaru, aikin da aka fi sa rai yayi ya ƙara mai imani, aikin da Allah ya fi so a gurin mai dukiya shine ciyar da dukiyar fi sabilillah.
Na'am.
Abin da aka fi sa rai kenan aji daga gare ka.
Tunda yana da dukiya.
Yawwa. So kada Allah ya baka dukiya, ka je kana neman aljanna ta wata hanya da ƙila Allah ya ba kowa wannan hanyar. Tun da kaga Allah ya baka dukiyar nan, to so yake ka nemi aljanna ta hanyar dukiya. Idan Allah ya ba mutum mulki, babban abin da zai ƙara mai imani, ya ƙara darajar shi a wajen Allah shine adalci.
Na'am.
Adalci.
Yasa shi mai mulki an fi yaban shi in ya zama mai adalci fiye da mai yawan sallah da azumi na nafila.
Na'am.
Ce kaiwa shugaba ne akwai azumin nafila, duk ran Alhamis ya azumi, ga ƙiyamul laili, amma kuma baya adalci. To gwara shugaban da in dai ya sallar farilla zai yi baccin sa, amma kuma zai yi adalci.
Zai adalci.
Wannan ibadar ta adalci ita Allah ya fi so gurin sa.
Kamar yadda shi ma wancan wato ya ma addinin musulunci hidima da dukiyarsa ta fi masa akan ya riƙa yin azumi da sauran abubuwa na filfili.
In yayi azumin babu laifi, amma wai wannan shi aka fi sa rai.
Saboda yana da dukiya.
Yana so yana dukiya.
Na'am.
Haka in ka ɗauko mata da maza, kowanne da abin da, sannan kuma kamar mata misali, kaga bayan bautar Allah da tauhidi, babban gurin da ake so mace ta nemi aljanna, ta nemi ƙarin imani wajen kyautata wa mijinta da mai biyayya.
Ita kuma nan ne ake Na'am.
Nan ake sa rai. Sannan kuma akwai hali da mutum zai samu kanshi, abin da ake ce ma wajibul waqt. Mana akwai lokacin da zai zama akwai ibadar da ita tafi cancanta ka yi don ka samu kusanci ga Allah.
Na'am.
Shine kowane lokaci ka bauta ma Allah bi muqtada hadha alwaqt, da abin da lokacin yake hukuntawa. Ibn Qayyim yake cewa idan aka kira sallah, aka ce yau gashi ana kiran sallah, to ibada da tafi kowace ibada muhimmanci shine ka faɗa abin da mai kiran sallah yake faɗa.
Na'am.
Idan lokacin sallah yayi, ibada da tafi kowace ibada shine ka je kai sallah.
Allahu akbar.
Idan kai baƙo, ibada da tafi kowace ibada shine ka shagalta da mai hidima sama da kai sallar nafila. Wala ka shagalta da yi wa baƙonka hidima da kyautata mai fiye da ka ce a'a nafila nake.
Allahu akbar.
A lokacin da aka ce yau ga masu neman ilimi sun zo, to malami ya shagalta da koyar da su shine ibadar da aka fi so fiye da ya shagalta da ainihin zikiri da hailala da salatin annabi.
Na'am.
So haka dai zaka samu hali da yanayin mutum yakan ayyana wata ibada da tafi muhimmanci. A ƙarshe a wannan da yawa mutum zai mamaki a ce me yasa aka ce in sahabi ya ba da rabin mudu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ladan da zai samu ya fi abin da ɗayan ku zai bayar na zinari ko da ya kai dutsen Uhud, ko?
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka manzon Allah ce.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam. Saboda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi aikin ne fi hini, a sanda ake buƙatar aikin. Shi zaka ce ma wajibul waqt.
Na'am.
Watan yin abu sanda ake buƙatar shi.
Na'am.
To ya fi muhimmanci da daraja fiye da yin shi lokacin da buƙatar ta ragu. To duk wata ibada yin ta sanda ake matuƙar buƙatar ta, to ita ce mafi ƙololuwar abin da Allah yake so.
Allahu
Kisa tambayi manzo Allah me Allah ya fi so, ce as-salatu ala waqtiha. Allah samu dace.
Amin ya rabbi.
To wannan su ne hanyoyi a taƙaice wanda suke ƙara ma mutum imani a gurguje kenan.
Na'am.
Sai kuma alamu. To yanzu ni a matsayina na musulmi, ya zan gane imani na? Da me zan auna imani na in gane cewa ƙaruwa yake ko raguwa yake? Akwai hanyoyi kuma suna da sauƙi.
Na'am.
Kowa zai iya ma kanshi test ya gane cewa a ina yake.
Na'am.
Abu na farko, kowa ya tambayi kanshi, ya kake samun kanka, wani irin nishaɗi kake samu wajen bautar Allah? An-nishatu fi ta'a.
Na'am.
Inda imaninka yana ƙaruwa, to zaka ji kana samun nishaɗi wajen yi ma Allah ɗa'a.
Na'am.
Zaka ji ibadar ba ta ma nauyi. Zaka ji kana jin daɗi sanda kake bautar Allah. To wannan alamun imaninka yana ƙaruwa kenan. Akasin haka shine ka ji ibadar tana ma nauyi. Yasa duk lokacin da aka zo aka ce za a yi wani aiki, misali ana neman taimako, aka ce ga wasu mutane guda biyu, dukansu ƙila matakin tattalin arzikinsu ɗaya ne.
Na'am.
Sai wannan ya ba da taimako mai yawa, wannan ko dai bai bayar da yawa ba, ko kuma ya bayar, ko bai bayar gaba ɗaya ba, ko ya bayar da abin da bai kai na wancan ba.
Na'am.
To lallai wannan alamu ne da yake nuna cewa wancan da ya bayar da yawa ɗin imanin shi ya fi ƙarfi.
Na'am.
Shi wannan imanin ne bai kai ba, shi sa ya ji abin ya mai nauyi. Kamar yadda munafikai wa idza qamu ila salati qamu kusala. Malakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi ithaqaltum ila al-ard. Abin da ke kawo nauyin ibada shine ainihin ƙarancin imani. Domin kamar shi imani kamar caji ne.
Na'am.
Yanzu wayar da kake amfani da ita, gurgurdan cajin da ka mata, gurgurdan aikin da za ta maka.
Haka.
In cajin ya ja, sai ga da ka zo za ka yi hoto sai a ce ba caji.
To haka imani yake.
Na'am.
Idan yana da ƙarfi to komai zaka iya.
Allahu akbar.
Saboda ƙarfin imanin Abubakar Siddiq shi sa ya kwaso dukiyar shi ya bayar gaba ɗaya. Shi ma Umar ya ba da rabi. To amma mu imanin mu cajin da ƙarfin batirin shi bai kai mu ba dukiyar mu gaba ɗaya.
Na'am.
To gwargwadon ƙarfin imanin ka gwargwadon yadda zaka abin nan.
Na'am.
Abu na biyu sai tadawwuqu halawati ta'a. Wani yana da bambanci da wancan. Wancan na farko zaka ji ibada ba ta ma nauyi. Na biyu shine ɗanɗana daɗin ibadar a ranka. Ka dinga jin cewa ai ibadar nan fa akwai daɗi. Ba ka dinga ɗaukar ta a matsayin nauyi kana so ka sauke nauyi ba. Shi yasa Ibn al-Qayyim kafin sa malamin sa Ibn Taymiyyah yake cewa a Qur'ani da hadisi da maganar magabata ba inda ake kiran ibada taklif.
Na'am.
Me taklif?
Na'am.
Yani talbu ma fihi kulfa ko wa shaqqa wa mashaqqa. A ce kai wani abu mai nauyi.
Na'am.
Malamai mutaakhirun ne min fuqaha suke kiran ibada da taklif, taklifatu shar'iyya. Amma abin da muka sani shine awamiru shar'iyya ne.
Na'am.
Kuma a Qur'ani Allah ya kira wannan awamir hudan wa rahmatan wa shifa. Bai kira su taklif ba. Bayan da aka kawo taklif sai a siyaki na korewa.
Na'am.
Amma ba na tabbatarwa ba. Allah bai taɓa cewa kallafakumullahu kaza ba. Sai dai ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma. Saboda ainihin ibada daɗi ce.
Na'am.
Shi yasa manzon Allah kamar yadda hadisi ya tabbata inda Ahmad bi sanadin Hasan ya ce ju'ilat qurratu aini fi salah. An sanya min sanyin ido da daɗin ido a cikin sallah. Kuma hadisi ya zo inda Abi Dawud bi sanadin sahih yana cewa arihna biha ya Bilal. Bilal lokacin sallah bai ba ne, kawo mana sauƙi da sallah, mana kira sallah mu samu daɗi.
Allahu akbar.
Shi yasa Hassan al-Basri ke cewa tafaqqadul halawa fi thalatha. Mai neman jin daɗi da ɗanɗano ya neme shi cikin abubuwa guda uku. Yace as-salatu wa dhikr wa qira'atul Qur'an.
Na'am.
Ka nemi daɗi da kwanciyar hankali cikin sallah da zikiri da karatun Qur'ani. Yace in kun samu daɗi a nan to dama a nan yake.
Na'am.
Wa illa fa'lamu anna al-babu mughlaq. In ba ku samu daɗi a nan ba to an kulle ƙofar, ba inda zaka je ka samu daɗi.
Akan makalla kamar mutum ya zo zai yi sallah sai ya riƙa jin nauyi.
Eh, ya dinga jin ya kosa a gama.
Ko kuma ana sallan sai ya ta ganin kamar liman ya ja wasu dogayen surori alhalin ba wasu.
Yau kuma ba wani uzuri gare shi ba.
Sannan ba wani uzuri yake da shi.
Kawai dai shi masallacin ne ya kosa ya fita.
Kuma in ya fitan ba wani wuri zai tafi.
Zai je ya zauna ne.
To akan makalla Na'am.
To wannan alamar raunin imani ce gaskiya. Da ka ji cewa ibada tana ma nauyi. Allahumma sai dai in kana jin bayan gida ne ko abin nan. Amma kawai kai kana jin takura.
Eh, yana ganin a takure yake.
To gaskiya ka kai murajar imaninka.
Ai sauri a gama ya fita masallaci. Allahu akbar.
Kuma dama abin da ke raunana imani har ya haramta ma zuciya jin daɗin ibada shine sabo.
Na'am.
Kamar yadda Ibn Taymiyyah ke cewa ita zuciya kaman harshe take. Kamar da harshen kai kan ɗanɗana abu ce akwai zaƙi, akwai garɗi. Haka ita ma zuciya tana da taste nata.
Na'am.
Kamar yadda ka san taste ɗinka yana lalacewa ko? To haka taste ɗin zuciya ma yana lalacewa.
Allahu akbar.
Ce kamar yadda ɗan adam in bai da lafiya bai jin taste ɗin abinci. To haka zuciyarka in ba ta da lafiya ba ta jin ɗanɗanon ibada.
Allahu
Allah ya samu dace.
Amin ya rabbi.
So lallai daga cikin alamun imani yana haɓaka yana nan lafiya lau ka dinga jin ɗanɗanon karatun Qur'ani. In ana jin karatun Qur'ani ka ji daɗi, in ana sallah ka ji daɗi. In ka zauna a masallaci ana wazi ka ji cewa wannan abu ne mai daɗi. Abu na uku, in dai imani yana da ƙarfi to akwai adamu talazzuz bi ma'asiya. Zuciya ba ta jin daɗin sabon Allah. Da ka ji cewa zuciyarka tana jin daɗin ana ko kai kana sa'a ma Allah kana jin daɗi, ko wani yana yi kana jin daɗi, to alamun imani ya rauni ne.
Allahu akbar.
Amma mumini zai iya saba ma Allah amma bai jin daɗi a zuciyar shi. Ko da jikin zai ji daɗi amma zuciyar tana can tana samun kunci da ƙonuwa.
Na'am. To akan makalla ina gaskiyan masu cewa idan mutum yana saɓon Allah yana kuma jin rashin daɗi a zuciyarsa, wannan alama ce ta cewa zai bari.
Ƙwarai kuwa, alamun cewa zuciyar bata mutu ba.
Na'am.
Yana sabon Allah kila in abu ne yake ci na haram bakin shi yana jin ɗanɗanon abu amma zuciyar tana ƙonuwa.
Na'am.
Idan alfasha ce daman daɗin ba a zuciya yake ba. Jikin yana jin daɗin yana amsa daɗin amma zuciya kuma tana can tana bugawa da jin kunci. To alamun cewa zuciyar bata mutu ba. Daga sanda mutum ya ga yana saba ma Allah amma zuciyar shi tana jin daɗi to ya tabbatar mali jurhin bi mayyitin ilami.
Na'am. Allahu akbar.
Ciwo baya ma wanda ya mutu zafi ko?
Na'am.
In mutum ya mutu ko ka karce shi da wuƙa ba zai ji zafi ba. To haka zuciyar da ta mutu ba ta jin raɗaɗin saɓon Allah. Amma duk mai rayayyar zuciya wanda take amira bil iman, rayayya da imani, to ko da yani kasawa ta ɗan adam ta sa mutum ya saba ma Allah, to amma zuciyar shi ba ta jin daɗi.
Na'am.
So in mutum ya ga zuciya ba ta jin daɗin sabon Allah, ya yi ƙoƙari ya tuba, akwai alamun zuciyar shi bata mutu ba. Allah ya kiyaye mu.
Amin ya
Sai abu na huɗu da yake nuna imani, isti'zamu zunubi, yana da alaka na farko.
Na'am.
Imani yakan sa mutum ya dinga girmama zunubi. Na mai imani baya raina zunubi.
Na'am. Komai ƙanƙantar shi.
Amma kaga Ko mun kankanta shi. Hadisi ya zo, Anas yana cewa, yana gaya ma tabi'ai cewa kuna yin wasu ayyuka yanzu ku inna hala adaqqu fi aynikum min ash-sha'ra, inda kuke ganin ai laifin kamar bai kai gashi girma ba. Amma mu a zamanin manzon Allah ganin ci muke minal mubiqat, wani aiki ne mai halakarwa.
Na'am.
Ya zo a Bukhari yake cewa al-mu'min yara dhunubahu ka'annahu qa'idun tahta jabal yakhafu an yaqa alayhi. Mu'mini kullum kallon zunubin shi yake kamar yana zaune akan wani katon dutse ne, kasan wani katon dutse, yana tsoron kada ya fada ya murgine shi.
Allahu akbar.
Amma munafiki shi yana kallon zunubin shi kamar kuda ne kawai sauka a hancin shi, fa qala bihi hakaza. Kaga ba wahala ai ko?
Na'am.
So in dai akwai imani mai ƙarfi, to zaka ga mutum yana ganin girman sabon Allah. Domin ainihin mumini mai imani yana ganin girman Allah.
Haka.
Yasa suke cewa la tanzur ila sigharil ma'siya wanzur ila azamati man asait. Kada ka kalli kankantar laifi, kalli girman wanda ka saba mawa.
Allahu
Yasa mumini baya ganin kankantar laifi. Yasa ma malamai suka ce daga cikin abin da yake mai da sagira kabira shine istisgaruha. Duk sanda mutum yayi ƙaramin laifi ya ga ba komai ba ne, to ya zama babba wajen Allah.
Allahu
Laifi yakan zama ƙarami ne in ka yi shi ka ga girmansa, amma kana yin laifi ka ce ai ba komai ba ne, to ya zama komai.
Allahu akbar.
Allah kiyaye mu.
Amin ya rabbi.
Daga cikin alamun imani yana nan akwai adamul israri alal ma'siya, saghira kanat aw kabira, rashin dogewa akan kabira. Mana shi mumini zai iya sabo amma baya dogewa. Wala dai idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru dhunubihim lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun.
Na'am.
Mumini zai iya saban Allah amma bai dogewa, yau yayi gobe ma yana jiran in ya huta zai ƙara yi.
Allahu akbar.
Al-israr. Mumini baya wannan. Sai dai yau yayi ya tuba a daniyar ba zai ƙara yi ba, kila bayan shekara ɗaya shekara biyu ya ƙara yi. Kaga ba israr.
Na'am.
Yasa malamai suka ce daga cikin abin da ke mai da saghira ta zama kabira akwai al-israr. In dai mutum yana yin laifi kullum kuma watsana nafsa cewa shi wannan laifin fa ya zama jiki, kullum zai yi, sai dai in bai samu dama ba, sai dai in ya gaji ya huta, to wannan komun kankantar laifin ya zama babba.
Ya ma riga ya saba da shi. Allahu akbar. Ko da ƙaramin Mu dawama akan
Ko da ƙarami ne. Mu dawo ma akan laifi ƙarami yana mai da shi babba. Yasa ma wasu malaman tafsirin sun fassara allamam alladhina yajtanibuna kaba'ir al-ithmi wal fawahisha illa allamam ko?
Na'am.
Tafsiri mafi shahara shine allamam su ne mene? Kananan laifi. Wasu suka ce a allamam shine kai laifi sau ɗaya ba za ka koma ba. Shine ai an tulimma bil ma'asiya limma summa la ta'ud. Shine lamam, yin laifi sau ɗaya. Malamai suna cewa gwara kai kabira sau ɗaya ka tuba baka ƙara yi ba da ka dage akan ƙaramin laifi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Domin suka ce misalin kabira sau ɗaya da mutum zai yi tuba kamar dutse ne ko gini. Ka ibo ruwa drum ɗaya ka kwara masa a lokaci ɗaya. Kaga ruwan da yawa.
Haka.
Zai iya fasa ginin? Ba zai fasa shi ba. Amma ruwan ai yana da yawa. To amma da ɗigawa ake ɗas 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 a shekara 10 ruwan yana ɗiga. Zai iya ma ginin illa ko ba zai mai ba?
Da gudu.
To shine misalin dogewa kan ƙaramin laifi.
Na'am.
Tasirin shi yafi babban laifin da kai baka ƙara yi ba. To wasu sun fassara allaman da ainihin ƙaramin laifi babba amma ba ƙara ba.
Allahu akbar.
Alama ta shida, ina ga guda 10 ne na rubuto.
Na'am.
Akwai kasaratu zikrillahi wal akhirah. Daga cikin alamun da yake nuna imaninka ya ƙaru, yawan ambaton Allah.
Na'am.
Da yawan tuna lahira. Duk wanda ga harshen shi ya riga ya saba da ambaton Allah, to alamun imani ya fara ƙarfi a zuciyarsa.
Na'am.
Amma kaga gafala, mutum bashin shi ya wailul qasiyatu qulubuhum min dhikrillah kenan, zuciyar ta bushe, harshen ya bushe, mutum ya awa biyu bai ambaci Allah ba, kuma ba komai yake ba, to wannan alamun imanin shi yayi ƙasa.
Gaba ɗaya awa biyu.
Awa biyu baka ambaci Allah ba, me kake to? Baka ce subhanallah, baka ce walhamdulillah, baka tuno da lahira ba. Ai shi mumini so ake duk motsi ya ambaci Allah. Duk motsi.
Kuma ambatan Allah nan duk motsi sai ya yi shi a bayyane ko da asirce?
Ala hasab. Mafi yawancin zikiri a sirrance ake yin shi.
Na'am.
In ba wasu gurare ba da aka ce a bayyana kamar lokacin idi. Amma dai al'asulu shine ana sirranta zikiri ne.
Na'am.
Shi yasa wani daga cikin magabata Umar bin Habib yana cewa idza zakarna Allah wa hamidnahu wa sabbahnahu fa tilka ziyadatul iman. Da mun ambaci Allah, mun yi tasbihi, mun yi tahmidi, to lalle imani ya karu kenan. Wa idza ghafalna wa nasinahu fa zaka liqusanu.
Amma da mun gafala, to lallai imani yayi baya.
Allahu Amin ya
Allah kiyaye mu. Amma alama ta bakwai shine kyakkyawan hali. In imani yana ƙaruwa, za ga halinka yana yin kyau. Lallai akwai alaƙa tsakanin imani da hali mai kyau. Yadda zaka ga man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu falyukrim jarahu. Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min alladhi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Haka duk wannan halaye masu kyau suna da alaƙa da imani. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. Zaka a Qur'ani da dama an ce ayi kaza, ce zalikum khairul lakum in kuntum tu'minuna billahi wal akhir. In kuntum, ashe akwai alaka tsakanin kyawawan halaye da kuma imani. Duk sanda kaga mutum yana da gurbatattun halaye, to lalle wannan yana cewa imanin shi ya ja baya. Sai na goma, na takwas. Daga cikin abin da yake nuna imani yana nan yana karuwa, akwai tasirantuwa da ayoyin Allah da tasirantuwa da wa'azi. Yanzu wani in yi ji wa'azi sai ka ji hankalin shi ya tashi. In ana kwaɗaitarwa ne sai shauƙin aljanna ya kama shi. In na tsoro ne sai tsoro ya kama shi. Alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. So amma duk wanda ya ga cewa shi wa'azi bai mai tasiri, za a yi wa'azin, za a yi wa'azin, amma ka kai shi kirimus ya ce lala rabu da su. To wannan fa akwai abin tsoro a ciki.
Ya yi ƙeƙashi ƙasa.
Domin munafikai daman idza ma unzila suratun fa minhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi iman fa amma alladhina amanu wa zadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Ko an saukar da aya sai ka ji munafikai suna cewa an saukar da aya, waye wannan zai ƙara mai imani? Wannan wa'azin mun daɗe muna jin shi. So lallai ya kamata ka binci zuciyarka sanda ake wa'azi. Akwai wa'azin da yake ratsa zuciyarka, ko kai zuciyarka ba ta razano, ta gaje ka ga yau. So lallai daga cikin alamun ƙarfin imani akwai tasirantuwa sanda ake bayani kan Allah, ake magana kan wuta, kan aljanna, ka ji zuciyarka ta raurawa. To alamun imani tana da shi. Amma ka ji zuciyarka ta ƙeƙashe, summa qasat qulubuhum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Allah kiyaye mu.
Amin ya rabbi.
A ce kai ko gezau. Allah ya sauke. Ka san wani shi na ganin ma wai alamun ƙarfin zuciya ne. A wannan raunin zuciya ne. Sai na tara.
Amma kar makala kafin ka shiga na tara. Kuka ga wani abin da ya faru alama ce ta imani?
Eh, in abin na yana da alaka da addini ba.
Na'am.
Kamar ayi wa'azi kan aljanna kai kuka, ko kan wuta kai kuka, ko a magana kan mutuwa, ko a magana kan girman Allah kai kuka. Duk wani alamu ne na imani. An yi sahabba manzo Allah ke cewa duk idan da ya tuna Allah khaliyan, babu kowa, ka tuno da Allah kai kuka, to wannan yana cikin wanda Allah zai sa inuwa.
To akan makalla shi kukan nan dole sai wanda hawaye ya fito ko da hawaye bai fito ba?
Ko hawaye bai fito, akwai kukan zuci. Amma in dai kukan ya kai, kuma shi kukan ba dole sai kai cikin mutane ba.
Na'am.
Yawwa, wasu magabata ma kukan yakan zo su danne shi.
Allah.
Amma in suna su kaɗai sai su kuka yanda suke so, saboda kan riya ta shiga. Amma kuma ba cewa ake duk wanda ya kuka cikin mutane ba ba dan Allah ya ba. Kowa da yanda yake. Akwai wanda la yamliku ainihu ko? Akwai Abubakar Siddiq aka ce shi mutum ne asifun. In dai ya tsaya yana karatu to bai iya jiyar da mutane saboda kuka. So kuka alamu ne na lalle zuciya tana razanuwa, kuma daman Allah ce zalika liman khafa maqami wa khafa wa'id. Eh, lalle wanda yake jin tsoro dole zuciya ce ta raurawa.
Na'am.
Sai na tara, isti'nasu bi majalisil khair was salihin. Idan mutum imanin shi yana da ƙarfi, yana da ƙaruwa, zai dinga samun jin daɗi da eba kewa. Inda yake zuwa ya eba kewa shine majalisi na alkhairi da mutanen ƙwarai. Shine masallaci inda ake karatu. Duk inda ake wani aikin alkhairi to za ka gan shi a gurin, domin ya zauna a gurin yana jin daɗi.
Na'am.
Za ka ga wasu suna son zama a masallaci saboda ana karatun Qur'ani ko dai ana zikiri ko ana wa'azi. So duk wanda yana jin zama daɗin zama a masallaci sanda ake karatu, irin karatun nan tsakanin magriba da isha, kaji cewa yana ma daɗi, to lallai alamun imanin ka yana da ƙarfi.
Na'am.
Amma wanda imanin shi ya ƙasa zai ji irin wannan guraren bai sha'awar su. Inda ya fi sha'awa shine gurin da ake saɓan Allah. Duk sanda mutum ya ji yana iya zama inda ake saɓan Allah, yana iya zama da mutane masu saɓan Allah, masharranta, ya zauna da su lafiya ƙalau, kuma ya ji ya samu natsuwa ba wata matsala, wannan alamun imanin shi yayi ƙasa ne.
Na'am.
Amma duk mai imani bai iya zama inda ake saɓan Allah. Hankalin shi tashi yake, gani yake kaman za a duniyar nan za ta sama za ta ruguzo. Mai imani bai iya zama ana saɓa ma Allah.
Bai iya abin nan.
Akan maka lawo, kamar halin da ake ciki yanzu na mutum na tafiya ya ga mace daga gajeren wando ko ƙirjinta ma a buɗe, ko a makaranta ko a kasuwa. Waɗannan duk suna iya shafan misali imanin shi ta yadda zai zama an samu ragowa wajen imani.
Ƙwarai kuwa, musamman har mutum ya ji ya saba gani. Allah ya kiyaye mu. Mutum ya ji cewa ai mu mun saba da wannan. To imanin ne ya ragu, shi yasa ya saba.
Na'am.
Shi yasa ba a son
Ya zai yi ai cikin haka rayuwa take, haka gari yake.
Eh to ai Haka garin yake, shi yasa imanin shi ya ragu.
Allah.
In bai koya ba shi Allah ce kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum. Mana ka samu kanka gurin da ake tsiraici, ko da ba kai ka zaɓa ba, to matuƙar yau da gobe ta sa har ka saba da wannan tsiraicin, baka jin ganin komai, to lalle wannan ya ma tasiri a imaninka. Ai wani da ya gani zai rufe ido, wani ya ga wannan gurin ba zai ƙara komawa ba. So amma in larura ta sa kana zuwa irin wannan gurin, dole kai ƙoƙarin rufe idonka. Amma in ka ji a ranka cewa yanzu abin ya zama ma adi, ɗabi'i, yanzu baka jin faɗuwar gaba in ka gani, daman yau da gobe. Yasa ba sa mutum ya dinga sabawa da kallon inda ake saba man Allah, domin yakan sa mutum ya daina ganin girman abu.
Allahu.
Shi kuma mumini kullum ana so ya dinga ganin girman ainihin saɓon Allah, da ka gani hankalinka ya tashi.
Na'am.
Sai na 10 shine hubbu awliya illa, san masoya Allah. Idan imani ya yi ƙarfi a zuciyar mutum, to zai ji ba wanda yake so kamar masu son Allah.
Allahu
Yasa in an ambaci annaba sai ji yana son su. In an ambaci sahabban manzon Allah sai ji yana son su.
Sallallahu
Bai dawo ne taɓa su. In an taɓa sahabin manzon Allah sai hankalin shi ya tashi, ran shi ya ɓaci. Domin awthaqu ural iman alhubbu fillah wal bughdu fillah. Yasa shi kanshi test ɗin imanin, manzo Allah ce thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Lalle akwai guda uku da duk wanda ya ɗanɗana su ko kuma ya zama yana da wannan sifofin guda uku, to ya samu ɗanɗana daɗin imani. Na farko, ka ci duk duniya ba wanda kake so kamar Allah da manzansa.
Allahu akbar.
Na biyu, ka ji kana son mutum ba dan garin ku ɗaya ba, ba dan yaren ku ɗaya ba, ba dan fatin ku ɗaya ba, ba dan ya baka ba, a saboda Allah kawai. Saboda ka gane cewa mutumin nan yana son Allah, yana son addinin Allah. Kila ma ba ƙasar ku ɗaya ba, ka ji kana son shi.
Na'am.
Sannan kuma ka ji ba ka son mutum ba dan ya hana ka ba ko ya rusa ma ko ya kawai saboda ka fahimci cewa bai son Allah.
Na'am.
Ka ji kai ma baka son shi. To wannan yana tabbatar da imaninka. Amma duk sanda mutum ya ga akasin haka, yasa in dai kai mai imani ne, wajibi ne aga kana son sahabban manzo Allah kuma kana kishin su. Kishin sahabbai alaman imani ne. Shi yasa manzo ce al-ansaru la yuhibbuhum illa mu'min wala yubghiduhum illa munafiq.
Na'am.
Kaga mutanen Madina ansara wannan ba mai son su sai mu'min, ba mai kin su sai munafiq.
Allahu akbar.
Domin aikin da suka yi ya shahara shine taimakon addini. To da kaji baka son mai taimakon addini, to lalle imanin ka ya samu matsala.
Allahu
Wannan na goma nan kusan alama ce mai ƙarfi da zaka gwada imaninka.
Na'am.
Ibn Qayyim na cewa shartul mahabbati an tuwafika man tuhibbu ala mahabbatihi bila isyani. Fa idza da'aita lahu al mahabbata ma'a khilafika ma yuhibbu fa anta dhu buhtani. Atuhibbu a'da al habibi wa tad'i hubban lahu ma dhaka fi imkani. Wa kadha tu'adi jahidan ahbabahu ayna al mahabbatu ya akha shaytani.
Allahu akbar.
Shi sharadin soyayya shine ka zama ka dace da wanda kake so akan abin da yake so. Duk abin da yake so ka ji kana so ba tare da saɓani ba. Yace fa idza da'aita lahu al-mahabbata, in kai da'awar kana son Allah, ma khilafika ma yuhibbu, tare da saba ma abin da yake so, duk abin da Allah yake so kai baka so.
Allahu
Allah yana son sahabbai, ya yabe su, ya yabe su, kai kuma a duniya bakin cikin ka shine sahabbai. Yace fa anta zubu ne, wallahi kai makarci ne.
Na'am.
Yace atuhibbu a'da al-habibi, zaka so maƙiyan masoyanka, wa tad'i hubban lahum, kuma koma gefe kana da'awar kana son shi, ce ma zaka fi imkani, wannan ba zai yi ba. Waka za tu'adi jahidan ahbabahu, sannan ka zama kana gaba ta gaske da masoyan Allah. Aidal mahabbatu, ina soyayyarka ya akha shaytani. Shi yasa in mutum yana so ya gane shi waye, ya ga me alaka shi da duk wani maƙiyin Allah.
Allahu.
Shi yake cewa alwala'u wal bara. Duk wani maƙiyin Allah ya zama ba ka san shi, ba ka ƙaunar shi, ko da ko yana baka. Haka duk wani masoyin Allah ka ji kana san shi. Masoyin Allah na farko su ne annabawa, sai sahabbai, Yasa muna cewa duk wanda yake son waliyai, yake faɗa an taɓa waliyai, to ya kyauta, amma waliyai na farko su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun yi ijma'in cewa babu wani waliyi a duniya da ya kai sahabban manzon Allah. So masu ƙoƙarin ba waliyai kariya, in dai waliyan Allah ne, to ya kamata mu gan ku gaba gaba wajen ba sahabban manzon Allah kariya. Saboda ka wannan yana da abin abu na 11 wanda shine wutiri, wanda yake nuna imani, shine at-taslim lillah, miƙa ma Allah wuya. Mana in Allah ya yi hukunci, kada ka ce dan me. Hukuncin Allah ya kasu gida biyu, akwai hukmullahi kauni, akwai hukmullahi shar'i. Akwai hukuncin Allah na shari'a. Allah ya hukunci in barawo ya sata a yanke mai hannu. Ya yi hukunci idan kaza ne, Allah ce fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Kaga wannan matsalar, in dai aka ce ma Allah ya hukunci, ka ji kaikayi a ranka, kake ganin ai duniya ta canza, ai an ci gaba, yanzu wannan an waye, to wallahi imanin ka zaka ya kusa rushewa. Dole ka miƙa wuya, ko ka fahimta ko baka fahimta ba, ko ya ma daɗi ko ya dace da duniyan nan ko bai dace ba, in dai aka ce Allah ne yi wannan hukuncin, to wajibi ne ka da cewa hukuncin Allah shine adalci. Duk hukuncin da ya saba mana Allah zalunci ne kuma jahilci. Ko da ko wannan hukuncin sai da aka yi digiri aka iya wannan hukuncin, sunan shi jahiliya, afa hukumul jahiliyati yabghun. To sai ka ji ka miƙa wuya cewa hukuncin Allah shine. Afa ghayrullahi abtaghi hakaman wa huwa alladhi anzala ilaykum alkitaba mufassala. Wani zan je in nema mai hukunci bayan Allah, bayan Allah ne saukar da littafin mufassala, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Kalmar Allah ta riga ta cika, sidqan fil akhbar wa adlan fil ahkam. Duk labarin da Allah ya bayar gaskiya ne, duk hukuncin da Allah ya adalci ne. Dole mumini baya jin kaikayi in Allah ya hukunci. Al-hukmul shar'i kenan. Sai hukumul kauni shine Allah ya hukunto baka da lafiya, ya hukunta yau baka da lafiya, ya hukunta baka da kuɗi, shi ma ka miƙa wuya, kada ka kuma kana gunagune. To shi ma wannan yana nuna imani, amma na farkon yafi hatsari. To wannan su ne abubuwa guda 11 ala sabilil misali, misal lal hasr kama yaqulun. Wannan misalai ne kawai, amma aka samu malamai to za su kawo sama da haka.
Akramakallah.
Na'am.
To Allah ya saka alkhairi. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu. Shirin majalisin malamai ne yake zuwa mu kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Mun kasance tun daga farkon shirin tare da malamin namu a Sheikh a Dr. Nura Musa Harun Al-Misri, wanda ya mana karatu akan ƙaruwar imani da kuma raguwarsa, wato abubuwan da suke ƙara imani da kuma waɗanda suke rage imani. Kuma alhamdulillahi ba abin da za mu ce malam sai Allah ya saka mai da alkhairi, domin dukkan wanda aka fara wannan karatu tare da shi daga farko har zuwa lokacin da malam ya dakata, lallai sauraron karatun kansa insha Allahu ta'ala muna sa ran hakan ya zama sanadiyar ƙaruwar imaninmu. Allah ta'ala ya ƙara mana imani, Allah ta'ala ya saka ma malam da alkhairi. Yanzu lokaci yayi da za mu buɗe layukanmu da muka saba buɗewa don mu bar mai kallo da saurare, mu kuma ba shi damar da muka saba bashi don ya bugo ya yi tambaya a inda bai gane ba, ko kuma ya nemi ƙarin bayani akan wata magana da malam ya yi, ko kuma ya yi tambayar da yake so ya yi matuƙar ta shafi wannan karatu namu na ƙaruwar imani da kuma raguwarsa. Za a sami mu a lambobin wayarmu kamar haka: 09065143699 da kuma 08145687335. Lambobin su ne 090 65 14 36 99 da kuma 081 45 68 7335. Akwai lamba guda ɗaya da ake ware ma waɗanda suke wajen garin Kaduna, su kuma za su yi amfani da wannan lamba, ita ce a ƙasa ko kuma a ƙarshen lambobin da aka saka a akwatin talabijin. Idan mutum ya kira Rage akwatin talabijin ɗinsa ko kuma akwatin rediyo, don wannan shine zai ba mu damar jin tambayar da mutum yake so ya yi ya kuma jira amsa daga bakin malamin namu. Akramakallahu, kamar yadda ka yi bayanin cewa kuka ga abin da ya shafi addini shi ma alama ce ta imani. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana?
Kuna magana da Nana ne a hanya.
To Nana, mece ce tambayar ki?
Tambaya ta shi ne, an yi aka yi magana akan imanin nan, shi nake so in ji. Akwai wanda yake idan kana zaune sai ka dinga jin kamar Ubangiji yana kallon ka, sai ka ji cikin ka yana kamar ma zai yi kyarwa haka. Kana yin wani ayyuka wanda ba ma mai kyau ba, ba ma za ka iya ba, amma haka ana yi sai ka ji zuciyarka ta ɓaci sosai. To shi ne sai kake tunani, to ko akwai wani laifi ne da kai kake jin irin tsoro haka ko yaya ne?
To malam zai amsa miki Nana insha Allah. To amin, mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am, da wa muke magana?
Kana da magana da Maman Zainab ne daga Bauchi.
To muna jin ki, Maman Zainab.
Malam, dan Allah ka yi haƙuri, tambayan da zan yi bata shafi abin da kuka yi ba, amma dai ina son in samu ansanta ne.
To muna jin ki, meye tambayar tukunna mu ji.
Dan Allah malam, ina tambaya ne akan mace mai takaba za ta iya shiga Islamiyya?
To shikenan.
Sannan kuma malam, irin idan mace ta fita ta kaba su ranar fitan nan sa kayan nan da ake yi mai kyau ibada ne ko al'ada ne?
To insha Allah, duk da dai kin ce ba ta ke da kan kin yi yanke hukunci cewa ba maudu'in mu ba ne, amma dai tunda abu ne da kika riga na barki kai, malam zai amsa insha Allah. Akramakallahu, kafin nan Nana tana tambaya akan wasu lokuta sai mutum na aikata wasu abubuwa sai ya riƙa jin wani ƙaiƙayi haka a cikin zuciyarsa kuma kamar Allah na kallonsa. Wannan ya nuna alamar cewa imaninsa na ƙaruwa ne ko kuwa abin yake?
Wannan shi ne ake cewa muraƙaba.
Na'am.
Ka dinga jin cewa ko da yaushe Allah yana tare da kai, yana ganin ka.
Na'am.
Kuma wannan jin da kake yi, duk musulmi ya yarda Allah yana ganin shi.
Na'am.
Amma ba kowa ba ne hakan yake mai tasiri.
Na'am.
Duk mun san Allah yana kallon mu. Amma kuma sai mu yi abin da muke so mun shiga lungu.
Na'am.
To amma wanda har ya ji wannan sanin ya sa hankalin shi ya tashi. Kaga wannan ilimi kenan mai amfani, mai tasiri.
Na'am.
Domin na daga cikin sunan Allah akwai Sami'un Basir.
Na'am.
Yana ji yana gani.
Na'am.
To daga cikin imani da cewa yana ji yana gani, ka tabbatar duk lungun da ka shiga yana ganin ka. To in wannan har yana ka saba ma Allah, to wannan imanin ka ya ƙaru kenan a wannan matsalar.
To Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa alaikum salam, barka da dare.
Barka da wa ke magana?
Alhamdulillah. Sunana Haruna Fefe daga kuma ke zaure.
To muna jin ka, Malam Haruna.
To Allah gafarta malam, mun ji tunatarwa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi da biyu.
Amin amin.
To akar makallahu, ni ba ka faɗi wata magana wadda gaskiya ta rikita ni.
Na'am.
To ka yi mai tambaya akan cewa yanzu ga shi yadda rayuwar mu ta zama a hanya, za ka ga mata ga su kayan da suke ko a titi ko a sauran gurare da sauransu ko a makarantunmu. To gaskiya kuma na ji yayi maganin cewa in har mutum ya ga abin irin ya ji irin bai damu ba. Shi kanshi wannan wani raunin imani ne. To gaskiya mu yanzu ban san ya zan ɗauki rayuwar saboda tsakani ga Allah abin ya zama ko ina hakan la za ka ga ire-iren waɗannan mutanen ne a haka suna tafiya. To in ka damu yanzu me ya kamata ka yi a ranka? In ka ki abin a ranka, kamar da aka ce mafi raunin imani shine ka ki abin a zuciyarka, ko za ka iya ɗaukar matakin da to ya ya kamata ka yi bayan ka ki abin a ranka, kuma ya zama dole sai ka yi hulɗa a wannan gurin saboda nan kake sana'a, nan kake harkokin ka na yau da kullum.
To malam zai amsa maka insha Allah Malam Haruna.
Tambaya ta kenan ga malam.
Akramakallahu, ka ji tambayar Malam Haruna. Mutumin da zai shiga cikin kasuwa ko makaranta ko wurin aiki ya ga mace da ƙaramin siket ga ƙirjinta a buɗe, kai ba ɗan kwali, Ɗazu na maka tambaya akan haka, ya ce yana neman ƙarin bayani.
To alhamdulillah, Malam Haruna ya ba da amsa a cikin maganar shi. Domin ya ce in ka ƙi abu a ranka, kaga in ka ƙi abu a ranka, kaga baka ya dame ka kenan. Kuma da manzala ce shine adhaful iman. Mafi raunin imani in ka ga abin da ba za ka iya canzawa da hannu ba, ba za ka iya yin magana ba saboda yanayi, amma ka kyamaci abin. To dama abin da ake so kenan. In wannan kyamar ta gushe saboda yau da gobe haka jima baka kyamar abin, kana ganin ai abu ne da an riga an saba, to anan akwai matsala.
Na'am, wannan shine laifi.
Eh, laifi shine a ji wannan kyamar ka ji bata.
Na'am.
Saboda ka san wani zubin yau da gobe takan rage wannan kyamar. To ba a so yau da goben ta cire ma kyamar. Wannan kyamar da kin ya zama yana nan kullum, wannan abin baka san shi. Da ka gan shi ranka ya ɓaci.
Kada cuɗanyarka da irin waɗannan abubuwan ya sa ka saba da shi.
Ka saba da abin yau ba a son sabo da yau ka ji ba komai.
Har ka Ba ka jin wani ƙaiƙayi a zuciyarka.
Yau shi saban Allah ba a son ka saba da shi. Ko da ba za ka iya gusar da shi ba, to kada ka ɗauke shi ai mun saba ba komai. Har wani ya zo baƙo ya magana ce to ai mun riga mun saba, kai ne baƙo.
Na'am.
To in ka ji haka kai ka saba da sabon Allah kenan, ko da ganin sabon Allah, ko da ba kai kake ba, to ba a son wannan kishin ya mutu.
Na'am.
To shine abin da ya ishara na fa illam yastati fa bi qalbihi wa dhalika adhafu al-iman.
Na'am.
In mutum ba zai iya gusarwa ba, to lallai ya kyamacin abin a zuciya, wannan shine mafi raunin imani.
To akan makallahu, wasu idan suka ga irin hakan sai su sun koyar da kansu haka, sai idan an wuce shi kuma wannan ya yake?
Yau to wannan shi Wannan in dai zai yi shine wajibi dama. Shine qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Ai dama tunda aka ce a rufe ido, an san akwai abin da zai faɗo.
Na'am.
Wanda bai kamata ka buɗe idon ba. Sai aka ce ka rufe idon.
Na'am.
So wajibi ne duk inda zaka iya kau da kai, kau da kai. Inda zai zama ba laifi shine abin da faɗo ma yake.
Na'am.
Ko kuma ta nan da ta ko ina dai abin ya riga ya zama in ka rufe idon sai dai in ka faɗa rami. Ko kana cikin tuƙi ko kana abin nan. So amma duk inda zai yi ka rufe idon, to rufe idon ya zama wajibi.
Ɗazu malam ya kawo wannan ayar ta hijabi. Kuma yanzu ma malam ya ƙara kawo, ya kawo ta, kuma malam zai karanta mana gaba ɗaya ya fassara mana tun ta dace da maudu'in da ake ciki.
To Allah ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum. Inna Allaha khabirun bima ya'malun. Kika ce wa mu'minai yaghuddu min absarihim. Su rintsa idanuwansu.
Na'am.
Kaga din aka ce ka rintsa ido, ma'ana a san da wani abin da bai kamata ka kalla ba ya faɗo maka ko kai karo da shi, to kada ka buɗe ido.
Rintsa idanuwa kamar yaya?
Manzala ce inna malakal ula wa laysat laka thaniya. Kana da daman kallo na farko, domin kallo na farko kila ba kai kake shirya mai ba.
Na'am.
Faɗo maka yake. To wannan ba za a kama ka da kallo na farko ba.
Na'am.
Amma na biyu yanzu wannan kai ne zaka ba abu.
Na'am.
To da ka kalla na farko sai ka kau da kai.
Na'am.
Sai Allah ce wa yahfazu furujahum, kuma su kiyaye farjinsu. Sai ce zalika azka lahum, wannan shi yafi musu tsarki. Domin duk wanda bai ya saki idansa, to lallai zai ga abin da zai ja mai halaka.
Na'am.
Isa ana cewa man atlaqa nazaratihi damat hasaratuhu. Duk wanda ya saki kallonsa yana kallon abin da ya ga dama, to damuwarsa za ta dawwama. Domin sayara ma la yaqdiru alaihi wa la yasbiru alaihi. Zai ga abin da yafi karfinsa kuma bai da iko a kansa.
Na'am.
Mana abin da bai iya haƙuri inda zai samu kuma ba zai iya samu ba. To tsarkin zuciya shine ka rutsa ido, ka rufe idonka. Zalika azka lahu. Yawa in ka gani na farko ka kada kai, kada ka mai kallo na lura, na ta'ammuli, bari ka ga meye a gurin. To wannan akwai laifi.
Na'am.
Amma in dai na farko ne zaka ba abin da zaka iya tunawa cikin abin da ka kalla, sai ka kawar kai. Wannan Allah ba zai kama mutum ba. Wallahu a'lam.
To su ko mata me aka ce musu a kan a
To ayar mata tana da tsawo, yace wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Aka ce ka ce mu mu'minai mata yaghuddna min absarihinna, su ma su rintsa idanuwansu. Kaga ashe rintsa ido ba maza kaɗai ya shafa ba.
Akwai bambanci na rintsa idon mazan da na mata ko duk ɗaya ne?
Duk wani abu da yake akwai sha'awa to wajibi ne a rintsa ido. Akwai abubuwa na yau da gobe wanda yake babu sha'awa a ciki, wannan kowa zai kalla. Amma duk abin da za a kalla a jikin namiji, mace ta ce ya burge ta, to ita ma ta rintsa ido, he mijinta. Wa yahfazna furujahunna, sai ce wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Kada su bayyana kwalliyarsu sai abin da ya bayyana wanda ba zai yi su rufe shi ba.
Na kamar me?
Wasu ka ce ma zahara minha kaman tafin hannu da fuska, shine ma zahara minha.
Na.
Wasu ka ce a ma zahara minha Ba fuska ake nufi ba, fuska ita ma sai an rufe ta. Ma zahara minha shine abin da ba zai rufu ba na tufafin. Bayan ta sa hijabi, kila tana cikin tafiya sai iska ta dan daga hijabin, shine illa ma zahara minha.
Na'am.
Sai ce wal yadribina bi khumurihinna ala juyubihinna. Sannan su buga mayafi. An ce al-khumr shine alladhi yukhammiru ar-ra's was-sadr.
Na'am.
Su sanya khamr bayan sun sa addir, to sannan su sa khumr wanda zai lulluɓe kansu da wuyansu.
Na'am.
Sai suka yi ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna. Kada su bayyana kwalliyarsu illa li bu'ulatihinna, sai ga mazajensu, aw aba'ihinna ko kuma iyayensu, aw aba'i bu'ulat aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna, ko kuma ƴaƴansu na cikin su, ko kuma ƴaƴan mijinsu, aw ikhwanihinna ko ƴan uwansu maza, aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna, ko ƴaƴan ƴan uwansu maza ko ƴaƴan ƴan uwansu mata, aw nisa'ihinna ko kuma mata isu isu.
Na'am. Kenan mata isu isu mace za ta iya barin tsiraicinta?
A ba tsiraici ba, zina aka ce. Ai zina daban, Zina daban, tsiraici yawa Ba tsiraici ba.
Kwalliyar kawai ake magana. tsiraici ba. Na'am.
Yawa, zina aka ce.
To zina kaman su lalle da ake a hannu
Yawa, kamar mace dai ta zauna babu hijabi, yanda za a ga wuyanta, za a ganin tafin hannunta da nan abin nan me yake da suna nan, Tsintsiyar hannu duk za a gani.
Tsintsiyar hannunta.
So wannan shine zina.
Mace za ta iya ganin namiji.
Ta sa kaya masu kyau, ta sa ɗan kunne duk a gani. Wannan babu laifi in gaban 'ya'yanta ne ko mijinta ko 'ya'yan Yau ko mata.
Ko sauran dangin mata.
Aw ma malakat aymanuhunna, ko kuma abin da daman su ya mallaka in suna da bayi, to su ma bayan su daman ba haramun ne su aure su, kuma mallakar su ce.
Na'am.
To wannan shine a taƙaice game da wannan ayar.
To a kan makallahu shi irin wannan kwalliya da malam yake magana a kai, akwai abubuwan da suke sa har wani ɓangare ya ji ya faɗa a cikin halakan da zai rage masa imani. Misali, idan mace ta sa irin lallen da suke yi mai kama da fulawowin nan ko bishiyoyi na hannu, wani namijin zai ga yana da buƙatar ya kalli irin wannan, to kuma da ta yi sai ta bar shi haka a buɗe, shi kuma ya kalla har kallon ya ɗan jima da kallon kuma ya shafi imaninsa. A nan akramakallahu wa ke da zunubi, ita da ta yi ta bar shi a buɗe ko ko shi da ya kalla?
Duka su biyun. Duka su biyun, shi wa ya ce kalla, ita kuma wace ta bayyana. Ita ta zama tana da laifinta da laifin shi. Ta zama sunnatan sayyi'atan sayyi'a kenan.
Na'am.
Tana da laifinta kuma da nashi, ta zama dalilin halakar shi. Saboda shi ma yana da nashi, ba wanda za a ce bai da laifi. Sai dai nata yafi yawa, domin albadi'u azlam. Wanda ya fara shi ne yafi zalunci. So amma shi ma na biyun azzalimi ne.
To
So yasa in mace ce wannan yana cikin zina da aka ce kada a bayyana. In mace ta yi wannan kunshin, to in za ta fita ta sa safa.
Na'am.
Tunda daman ba za ta tallata hannun nata ba ne ga mutanen duniya. Ta yi ne don ta yi kwalliya, mijin ta gani in tana da miji ko kuma mata ƴan uwanta su gani. Saboda haka sai ta lulluɓe, in ta dawo gida sai ta bayyana.
Na'am.
Na'am.
To akramakallahu akwai tambayar Maman Zainab daga Bauchi da ta roƙi alfarmar a yi mata ƙila saboda abin ya dame ta na fitar takaba ga mace ta tafi zuwa ga makarantar Islamiyya da kuma kayan da ake sakawa a ranar fita ɗin, me shari'a ta ce game da waɗannan abubuwa guda biyu?
To me takaba dai ba ta fita, ba ta zuwa ko'ina. Zuwa Islamiyya ɗayan biyu ne, ko dai zama me za ta koya Islamiyyar? Wani abu ne na dole, kamar bata iya sallah ba, ko bata iya tsarki ba, misali, kuma ba wanda zai zo gida ya koya mata, to kaga nan za ta ya zama zarura, kamar ya zama kamar abinci ne, ba wanda zai bata abinci sai ta fita ta nemo.
Na'am.
To wannan za ta fita irin wannan. So in bisa kaddarawa tana ta kaba amma ga wata matsala ta ibada, abin da mai ahlari yake ce ma yuslihu bihi fardu ainihi, farda ainihi.
Na'am.
Ba wai ƙarin ilimi wata ce a hadda zan yi ko a Riyadus Salihin za a karanta mana. Duk ilimin da ba fardu aini ba ne, to bai halatta ta fita don ta koyo shi ba tana ta kaba.
Na'am.
Yawa, sai dai in a zo a koya mata a gida ko kuma ta yi haƙuri in ta gama. So kuma ina tsammanin wannan tambayar take na Islamiyya a zatona ba ilimi ba ne na dole, ilimi ne na ƙarin ilimi. Ko baka ba ne? Ba ilimi ba ne na yanda za a yi tsarki ko yanda za a yi alwala.
Na'am.
Ilimi ne dai ina so kada a wuce ni a karatu. To irin wannan lallai za ta dakatar da zuwa Islamiyya ta gama ta gaba.
Ta samu damar ta sa a riƙa zuwa gida ana koyar da ita?
Warai kuwa, za a zo a koya mata. Sannan maganar kwalliya bayan ta gama takaba, a asali mai takaba ba ta kwalliya.
Na'am.
Ba ta sa kaya masu kyau, ba ta sa turare, ba ta sa mai mai kyau, ba ta yi. To in ta gama takaba, bi tabi'atul hal za ta koma zuwa ga kwalliyarta.
Na'am.
Kaga kwalliyar da take yi bayan ta gama takaba, wannan kwalliyar alamun ta gama takaba ne.
Na'am.
Abubuwan da da ta ƙaurace ma yanzu za ta mene?
Za ta
Za ta koma musu. To amma ba cewa aka yi dole dole ranar ta gama takaba akwai wani nau'in kwalliya na musamman ko wani biki da za a yi. To wannan ban san inda ya samo asali ba. A taro a yi biki, a yi abinci, ta yi ɗinki sabo, wannan bai da wani asali. Amma dai ta koma, in mujarradin komawa ta yi zuwa ga kwalliyar da ta bari, wannan babu laifi, daman shine ma'anar ta gama takaba kenan.
Na'am.
Allahu a'lam.
Allah ya saka alkhairi. Lambobinmu su ne 09065143699 da kuma 08145687335. Akramakallahu, ɗazu na fara maka tambaya kafin tambayoyi su shigo na kuka. Wasu sukan yi tunanin kamar kuka ga abin da ya shafi ibada ko karatu ko sallah yana iya haɗewa da riya. Ya za a bambance kuka na imani, na ƙaruwar imani a wajen karatu ko sallah da kuma abin da ya shafi riya?
To shi ikhlasi wani abu ne wanda sirri ne tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da bawansa.
Na'am.
So ba a son shiga wajen mai mutane hukunci cewa abu kaza da wani dan Allah yayi ko ba dan Allah yayi ba.
Na'am.
Sai dai kyautata zato shine asali.
Na'am.
So asali ana kuka, akwai kukan tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce in yana sallah wali sadrihi azizun ka azizil mirjal min al-buka. Zaka ji kirjinsa yana wani gunji kamar yadda tukunya take yi in ta tafasa na kuka.
Allahu akbar. Yana cikin sallah.
In yana sallah ana ji yana yi. Abubakar Siddiq shi ma an siffanta shi da yawan kuka. Sahabbai da dama, magabata da dama suna wannan kukan. So in ka ga mutum yana yi, kada ka ce a ba dan Allah yake ba, saboda ya cikin mutane. Wannan bai halatta ba. Amma kai a karan kanka, kai ka san waye kai, ko ba ka ba ne? Kowa ya san ya yake. In ka san cewa in kai kukan cikin mutane, ko da tsoron Allah ne sa kai, amma ƙila ganin kana kukan zai sa ka ɗan gyara tsayuwa, a ɗan waiwayo a kalle ka, yana ma tasiri a zuciyarka. Ce kai wani akwai tsoron Allah. So kai mai rauni ne.
Na'am.
In ka ji kukan, in zai yi ka danne shi.
Na'am.
Shi yasa shi kanshi kukan yin shi a ɓoye shi yafi, amma ba haramun ba ne shi a bayyane.
Na'am.
Ya akwai mutane iri-iri ne, irin masu rauni ne. Idan ina da rauni, duk abin da zan yi na ibada sai in ɓoye shi. Wa huwa aslam ko?
Na'am.
Saboda ya fi kuɓuta. Saboda na san ina da rauni, ina yi cikin mutane wani ya kalla ya yaba, shikenan zai kawo min matsala. To tunda na san ina da wannan raunin sai in ɓoye.
Sai ka yi a zuciya.
Sai ka yi a ɓoye ka zuciya. Isa manzo Allah ce wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu. Mutum cikin mutane bakwai ɗin nan da Allah zai musu inuwa ranar tashi alkiyama, akwai mutumin da ya ambaci Allah khaliyan shi kadai, sai idanun shi yayi hawaye. Kaga wannan kana da shubhu tabbas ko shubhu abin da ya kama da garantin cewa dan Allah kai wannan, ba dan mutane ba. Amma cikin mutane, shi yasa su magabata wanda suke cewa duk ibadar da zai yi ka yi ta a ɓoye, to kada ka bayyana ta.
Na'am.
Duk ibadar da zai yi ka yi ta a bayyane, a ɓoye, to kada ka in dai akwai halin da zaka ɓoye ta, to kada ka bayyana ta.
In dai akwai halin a yi ta
Yasa ma suke cewa kowa ya ƙoƙari liyakun li ahadikum inda Allahi ibn khabi'a. Kowa ya ƙoƙari ya ga yana da wata ajiya a wajen Allah. Me ajiya? Shine wata ibadar da kai ka san duk duniya ba wanda ya san wannan ibadar sai Allah.
Allahu
To wannan ajiya kenan, maganin wata rana. Da ka samu wata matsala zaka roki Allah, to irin wannan ibadun da kai wanda ka san duk duniya ba wanda ya sani da kai sai Allah, to su ne zaka nemo ka ce Allah na yi kaza rana kaza, ka san saboda kai ne ya Allah, ba wanda ya ji, Ya Allah ka biya min bukatata ko kuma maganin kaza.
Sai kai tawassuli.
Amma ibadun da kai cikin mutane ana sa rai Allah ya amsa, amma dai kaman akwai hatsari a ciki saboda muna da rauni.
To Allah ya sauke.
Amin amin.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana? Da wa muke magana?
Sunana Injiniya Hassan Mai
To Injiniya Hassan, mece ce tambayar ka?
To gaskiya malam ya yi mana karatu sosai sosai, wanda wannan karatu kaɗai ma tsarin imani ne kamar yadda kai bayani ɗazu.
Na'am.
Kan yadda tambayar shi ne, ban je ka sanar game da mai son a tura ne karatun nan ta hanyar WhatsApp kamar yadda wasu kana sanarwa da ba.
A za a tura shi insha Allah har ma ta Facebook in Allah so ya yarda, injiniya.
Ana ƙoƙarin neman wannan karatu sosai sosai, Allah ya saka alheri, Allah ya
Amin, amin, amin injiniya. Waɗanda suke buƙatar wannan karatu, kamar yadda muke ba da sanarwa, za a iya samun mu a shafin Facebook na Tafarkin Magabata YouTube. Sannan kuma akwai lambar wayar da ake tura wacce ita ce injiniya yake buƙata, 08067443973. Zan maimaita lambar wayar: 08067443973. Kuma za mu sa wannan karatu insha Allahu a shafinmu na Telegram DITV Dausayin Musulunci insha Allahu ta'ala. A kan makalla ɗazun ka so ka faɗaɗa bayanai akan abin da ya shafi sunayen Allah.
Allah, na'am.
Amma rashin lokaci, ka ɗan hango rashin lokaci. Amma yanzu muna ɗan lokaci malam. Ko za ka ɗan taɓo abin da ya shafi sunayen Allah ɗin?
To alhamdulillah, kamar yadda muka bayani cewa sanin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala ƙofa ce mai girma da yake ƙara mutum sanin Allah da kuma son Allah.
Na'am.
Domin in ka san Allah za ka so shi.
Na'am.
Saboda duk wani dalilin da yake sa a yi soyayya, to Allah yana da wannan dalilan kammalalle. Yasa a Ƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yake yawan ambaton sunayen shi.
Na'am.
Yake yawan ambaton sunayen shi. Saboda ba za ka iya bauta ma Allah yanda ya kamata ba sai in ka san shi. Mu manzo Allah sun ke cewa Allah yana da sunaye guda 99. To wannan sunaye guda 99, malamai suka ce su ne wanda suke da alaƙa da rayuwarmu.
Na'am.
Wanda duk halin da zaka samu kanka a rayuwa, to akwai wani suna da yake da alaƙa da wannan halin.
Na'am.
Shi yasa ranar tashin alkiyama, tunda ba duniya ba ce, ɗazu na kawo hadisin da manzala ce fa yulhimuni mahamida ahmaduhu biha la tuhdiruni al'an. Allah zai min ilhamar wasu kalmomi na yabo wanda yanzu ban san su ba, ba su halatto min ba. To sai malamai suka ce wasu sunaye ne wanda Allah subhanahu wata'ala bai sanar da kowa ba a duniya wannan sunaye. Dama manzala yana in yana roƙon ke cewa as'aluka bi kulli ismin huwa laka ko anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak.
Na'am.
Akwai sunan da Allah subhanahu wataala ke banta da shi a ilimi na gaibu.
Na'am.
So shi kowane suna yana da muta'allaq, abin da sunan yake da alaka da shi, da kuma hukuncin sunan, da kuma athar na sunan.
Na'am.
To hukunce-hukuncen duniya wanda suka ce suna kewayawa ne a tsakanin waɗannan sunayen guda 99.
Allah.
Babu wani hali na duniya da wani hukunci na duniya da bai da wani suna da ke alaka da shi.
Cikin 99.
99 nan. To amma da yake lahira komai ya canza, to akwai wasu sunaye kuma da suke da alaka da lahira. To irin su ne sunayen da Allah zai sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabe shi da su.
Na'am.
Wallahu a'lam.
Na'am.
Idan ka samu kanka cikin halin rauni, a cikin sunan Allah akwai Jabbar. Ma'anan Jabbar yana da ma'anoni. Daga cikin ma'anan Jabbar akwai ɗaura mai rauni.
Na'am.
Daga aljabr ne. An ce aljabr shine wani ya samu karaya.
Na'am.
A ɗaura shi ya ɗauru.
Na'am.
To Allah Jabbar ne.
Allahu akbar.
Eh, yana duk wanda Allah ya ɗaura to ba mai karya shi.
Babu shi.
Eh, kamar da yake cewa la yajburu an-nasu azman anta kasiruhu wala yahiduna azman anta jabiru. Mutane ba sai su karya kashin da ka ɗaura. In Allah ya ɗaura kashin gadon bayan ka, duk duniya ba mai karya ka.
Allahu akbar.
Haka kuma kashin da Allah ya ɗaura ya karya, to ba mai ɗaura shi. To kaga in kana da rauni akwai Jabbar, akwai Aziz.
Na'am.
Aziz yana da mana uku.
Na'am.
Duk da ma'anan suna da umq, ba kowa zai iya bambancewa. Ibn Qayyim yana cewa huwa al-azizu ala al-haqiqati kayfa la wa huwa al-azizu wa huwa al-azizu wa huwa al-azizu falan yurama janabuhu anna yuramu janabu dis-sultani.
Wa huwa al-aziz al-qahir al-ghallab la yaghlibuhu shay'un, hadhihi sifatani. Wa huwa al-aziz bi quwwatin hiya wasfuhu, fal-'izzu hina idhin thalathu ma'ani.
Allahu akbar.
In kana da rauni ka shi al-aziz mai ƙarfi, mai ƙarfi a karan kansa yana da ƙarfi. Sannan kuma al-aziz al-qahir al-ghallab shine wanda ya gallabi kowa, ya fi ƙarfin kowa. Ka san akwai mace tsakanin a ce kana da ƙarfi da kuma kafi ƙarfin kowa. Akwai wanda mai ƙarfi ne amma bai fi ƙarfin kowa ba. Yanzu kamar misali sai mu ce China tana da ƙarfi amma ba ta fi ƙarfin kowa ba. Rasha tana da ƙarfi amma ba ta fi ƙarfin kowa ba. To kai samun mai ƙarfi amma bai fi ƙarfin kowa ba. To shi Allah yana da ƙarfi sannan kuma ya fi ƙarfin kowa. Sannan kuma shi ba wanda yake iya zuwa ya ainihin yi wani abu a mulkinsa. Lan yurama janabu. Mana ba wanda zai iya shigowa gonar Allah ko mulkin Allah a ce ya ɗauki wani abu ko ya yi wani abu wanda ba Allah ba ne ya hukunta. To kaga in ka samu kanka cikin rauni ko an zalunce ka, sai ka ce ya al-aziz wal jabbar. Wannan sunan ya dace da halin da kake ciki. Idan zunubi ne ma yawa, kana da gafur da gaffar. Gafur suka ce shine mai gafarta zunubi komin girmansa. Gaffar shine mai gafarta zunubi duk yanda ya maimaitu. Ka san mutane a duniya akwai wanda yakan gafarta laifi amma in ƙarami ne.
Na'am, amma babba baya yi.
Yauwa. Ai kuwa ne ya ma asara, an yi asarar 1,000, ce ba komai 1,000 ne. Ya ma damejin 1,000.
Na'am.
Amma aka ce ma asarar nan za a kashe miliyan 1 kafin a gyara, sai kai abin ya girma ba zan iya ba.
Sai ya biya.
Sai dai a raba asara. To ba gafur ba ne.
Na'am.
Shi gafur la ya ta'azamuhu dhanb. Babu zunubin da Allah zai kalla ce kai wannan ya dan girma da yawa. Ya rabbi in azumat dhunubi kathratan falaqad alimtu bi anna afwaka a'zamu. Duk yanda laifin ka ya girma to afuwar Allah da gafarar shi tafi girma. Shine gafur. Sannan a cikin mutane akwai wanda in kai mai laifi yau zai ce ba komai. In ka ƙara gobe ba komai. In ka ƙara na ku zai ce a abin naka kuma ya wuce yanzu ganganci ne. Saboda shi ba gaffar ba ne.
Na'am.
Ala wazani fa'al. To shi Allah gaffar ne. Duk sanda kai ka ce ka tuba zai ce ya gafarta. Ka ƙara yi na tuba ya ce ya gafarta. Matukar da kake ka tuba in zaka yi so miliyan Allah zai gafarta.
Allahu akbar.
To kaga in ka san Allah gafur ne kuma gaffar ne to ba za ka iya ba tsammani ba.
Na'am.
To haka duk wani hali za ka samu kanka. Sannan a cikin sunayen Allah akwai wanda suke suna da faɗin ma'ana.
To.
Suna da faɗin ma'ana. Akwai abin da ya tabbata a hadisi, manzala ya ishara zuwa ga ismullahi al'azam. Sunan Allah mafi girma. Aka samu saɓani tsakanin malamai, suka ce akwai sunan, wasu suka ce ma babu shi.
Na'am.
To amma cewa babu shi kuskure ne tunda ya tabbata a hadisi. To amma abin da ya rudar da wasu shine hadisan da suka zo wajen ayyana ismullahi al'azam din sai zama hadisai sunayen mabambanta ne. A wani zubka ji an ce ma alhayyul qayyum shine ismullahi al'azam.
Na'am.
Wani kuma wani zubka sai aka kawo wani sunan wanda ba shi ba.
Na'am.
Kamar hadisi ya tabbata, manzala ya ji wani mutum yana cewa Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta al-mannan badi'us samawati wal ard ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Sai manzala ce laqad sa'ala Allah bismihi al-a'zam. Wancan mai roƙon can ya kira Allah da sunan shi mafi girma, wanda an roƙi Allah yana amsa, an kira shi, an roƙe shi yana bayarwa, an kira shi yana amsa. Kaga wani suna ya ambata ciki? Al-mannan, al-hayyu, al-qayyum.
Na'am.
To kuma wani hadisin shi ma tabbatacce, sai ya ji wani yana cewa Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi ma nan manzala ce shi ma ismullahi al-azam. Shi kuma kaga samad aka ambata.
Allahu akbar.
To wani sai ce to wanne ne? Al-hayyul qayyum din ne ko as-samad din ne?
Na'am.
So yanda abin yake wallahu a'lam, kamar da malamai suke bayani, duk sunan da yake da faɗin ma'ana, wanda faɗin ma'anarsa zai iya duk wani suna zai iya shiga cikin faɗin ma'anarsa, to ana kyautata zaton ismullahi al-azam. Domin ai girman mafi girman shine mafi faɗin ma'ana. To akwai suna ɗaya da in ka san ma'anarsa, duk sunan Allah da ka sani da wanda ka sani zai shiga cikinsa.
To.
Ma'anarsa tana da wannan faɗin. Bari mu ɗauki as-samad. Me ma'ana as-samad? As-samad yana da ma'ana biyu.
Na'am.
Ma'ana na farko shine wanda yake alkamilu fi kulli shay. Alkamilu fi kulli shay. Wanda yake da kamala a cikin komai shine as-samad.
Kamar yadda aka rawaito daga Ibn Abbas. To kaga in ka ce kamala a cikin komai, yana da alkamalu fil ilm.
Na'am.
Ilimin shi kamil ne. Rahmatuhu kamila, izzatuhu kamila, mulkuhu kamil, quwwatuhu kamila. Duk wata sifa da ka sani to kamila. Kaga yanzu as-samad babu sunan da bai shiga ba kenan.
Na'am.
Ar-Rahman ya shiga, lahu rahmatun kamila. Al-Aziz ya shiga, lahu izzatun kamila. Al-Qawi ya shiga, lahu quwwatun kamila. Al-Ghani ya shiga, lahu ghinan kamil. Ar-Razzaq. To kaga as-samad suna ne ɗaya amma kuma ya shawo duk wasu sunaye.
Ya shiga.
Domin alladhi al-kamilu fi kulli shay, fi kulli sifatil kamal. So sannan kuma daga ma'anan as-samad akwai ma'anan wanda ake neman buƙatuwa zuwa gare shi.
Na'am.
To kuma ba a neman buƙatar kowace irin buƙata ana nema zuwa ga Allah. To ba a neman buƙata kuma sai ga wanda yake da komai. Shine Ibn Qayyim yake ce mana wa huwa al-ilahu as-sayyidu as-samadu alladhi samadat ilayhi al-khalqu bil id'ani al-kamilu al-awsafi min kulli al-wujuhi kamaluhu ma fihi min nuqsani.
Allah.
Kaga al-kamilu al-awsafi min kulli al-wujuhi shine ma'ana as-samad.
Na'am.
Wani ke da kammalallen sufofi ta kowace fuska. To shine ma'ana as-samad. Kaga as-samad suna ne ƙwaya ɗaya amma ya ƙunshi sunaye ba iyaka.
Sosai.
To yasa manzo Allah ya ce yana cikin ismullahil a'zam. In ka dawo al-hayyul qayyum.
Na'am.
Me ma'ana al-hayyu? Wanda yake da hayatun kamila.
Na'am.
To bari in tambayi Malam Abdulrahman. Ana samun kammalallen rayuwa babu ilimi? To kaga al-hayyu ya ƙunshi al-alim kenan.
Na'am.
Ana samun rayuwa kammalalla babu ƙarfi? To kaga al-hayyu ya shafi al-qawi kenan.
Na'am.
Ana samun al-hayatul kamila, kammalallen rayuwa babu rahama? Kaga al-hayyu ya ƙunshi ar-rahmanur rahim.
Na'am.
Duk wani abu da ake buƙata rayuwa ta kammalu, to Allah yana da shi, domin shine al-hayyu.
Allahu akbar.
Sannan kuma rayuwa ba ta zama kammalala in tana da farko ko tana da ƙarshe. Kaga al-hayyu al-kamilu fi al-haya, yani laysa lahu bidaya wa laysa lahu al-awwal wal akhir. Kaga shi ma ya shiga.
Ya shigo.
To kaga in ka ce al-hayatul kamila, duk wata sifa ta kamala, al-hayatul kamila tastalzimu jami'a sifatil kamal. To kuma ka dawo qayyum, me ma'anar qayyum? Al-qayyum yana da ma'ana guda biyu: qama bi nafsihi wa qama ala ghairihi.
Na'am.
Me ma'anar qama bi nafsihi? Ay la yahtaju ila shay'in min ahad. Bai buƙatar komai a gurin kowa. Me zai sa a ce bai buƙatar komai a gurin kowa? Saboda yana da ghinal mutlaq, yana da wadata, ganiyun al'alami.
Na'am.
Yana da cikakken ilimin da ba abin da zai tambaya ce da Allah abinci ko me aka yi. Kaga wannan buƙata ce. Yana da jin da ya shiga ko ina, bai buƙatar ya tambaya me aka faɗa ne bana san da bana nan. Ganin shi yana zuwa ko ina, ba abin da za a ce ga min me ya faru ba dan ban gani ba. Shine la ya ta kama bi nafsi.
Na'am.
Yasa in kaji wani ya ce ai mu yanzu alhamdulillah zaman kanmu muke, bai san me yake cewa zaman kai. Ai ba mai zaman kanshi sai Allah.
Na'am.
A ce dai baka buƙatar komai a gurin kowa, to Allah kenan, shine qama bi nafsihi.
Na'am.
To sannan kuma qama ala ghairihi, kowa yana buƙatar komai a gurinsa. Ibn Qayyim ce hadha wa min awsafihi al-qayyum, wal qayyum fi awsafihi amrani, ihdahuma al-qayyum qama bi nafsihi wal kawnu qama bihi huma al-amrani, فالأول استغناعه عن غيره والفقر من كل إليه الثاني. قيوم yana da ma'ana biyu. فالأول استغناؤه عن غيره, ma'ana ta farko ya wadatu daga duk wani wanda ba shi.
Na'am.
Hatta al'arshi da aka ce istawa ala al'arshi, Allah shi yake ɗauke da al'arshi da hamalat al'arshi bi izzati wa quwwatihi, wala yahtaju ila al'arshi, bal al'arshu muftaqirun ilayhi. Allah bai buƙata al'arshi, al'arshi ne yake buƙatar sa, shi yake ɗauke da shi, shi halicce shi.
Tabbas.
Shine istighna'uhu an ghairihi. Wal faqru min kullin ilayhi thani, ma'ana ta biyu na qayyum shine kowa yana da tsananin talautuwa zuwa ga Allah. Irin talaucin nan da ya baka sai ka mutu.
Allahu akbar.
La ghina laka anhu tarfata ayn, ba wanda zai iya cin gashin kansa game da Allah ko da kyaftawar ido ne, ba wanda zai iya wannan.
Allahu akbar.
Sai ce wal faqru min kullin ilayhi thani. To kaga in ka ɗauki alqayyum, malamai suka ce ya ƙunshi jami'a sifatil af'al, duk wata siffa ta aiki to ta shiga cikin alqayyum.
Al-Qayyum.
Duk wata sifa ta zati, domin akwai sifat zatiya, akwai sifat fi'iliya. To duk sifa zatiya tana kowa zuwa ga alhayyu. Duk sifa fi'iliya kuma tana koma zuwa ga alqayyum. To in ka hada alhayyul qayyum to baka rage komai ba. Duk wani suna ya shiga.
Komai ya shiga.
Komai ya shiga. To wannan shine sirrin, wallahu a'lam, da zai sa ka ji nan an ce as-samad shine ismullahi al-azam, ko kuma Allahu shine ismullahi al-azam, ko kuma al-hayyul qayyum. In ka hada su biyun su ne ismullahi al-azam. Fadin ma'ana ake dubawa. Wallahu a'lam.
To akan maka Allahu, nan wannan karatu naka yayi zurfi. Amma mutumin da zai ɗauki sunan Allah Ismullahi al-azam a cikin 101 nan, a takaitaccen karatu namu na almajirai, wane ne malam zai ce mishi ya ɗauka?
Wallahu musta'an. To al-hayyul qayyum ko kuma as-samad.
Al-hayyul qayyum ko kuma as-samad.
Amma ka sashi a siyakin da manzo Allah ya koyar. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta al-mannan badi'us samawati wal ard ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Wannan siyaki. Ko kuma Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu an la ilaha illa anta al-ahad as-samad. Kaga samad ya fito. Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Na'am.
To akan makala, idan mutum ya karanta ayatul kursi ita kaɗai fa, da nufin akwai ismullahi al-azam a ciki?
Ƙwarai akwai Allahu al-hayyul qayyum. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Yana cikin sirrin da yasa ta zama a'zamu aya. Mafi girman aya, lianna fiha a'zamu ism. Domin ta ƙunshi mafi girman suna shine al-hayyu al-qayyum. Na'am.
To akan makallahu, shi ismullahi al-azam mutum yana tawassuli ne da shi ko a'a zai karanta shi ne in yana da wata buƙata kafin addu'a, ko kuwa bayan ya gabatar da addu'a sai ya kawo?
Shine dai tawassulin. Tawassuli kuma galiban akan kawo shi kafin addu'a. Domin su sunayen Allah subhanahu wataala gaba ɗayan su yabo ne. Ba wanda sunan shi ke zama yabo in ba Allah ba. Yanzu mutum in ka kira shi sunan ka Nura, an ce Nura ba a yabe ka ba. An kira ka ne kawai. In aka ce Malam Abdulrahman.
Abdulrahman ɗin.
Wannan asali ba yabo ba ne. Amma shi Allah in ka kira duk wani suna na shi yabo ne. Saboda shi bambancin sunanmu da sunan shi, shi Allah subhanahu wataala ana malamai sukan ce asmahu a'lamun wa awsaf. Sunan shi alam ne kuma sifa ne. Mu kuma sunayenmu asalin su alam ne. Ismun yu'ayyinu al-musamma mutlaqa. Alamuhu ka Ja'farin wa Kirnika. Kawai an ce wani kawai go. Ko da ya ƙunshi ma'ana, to ma'anar fa ba ita aka duba aka sama sunan ba.
Allahu akbar.
Za a ce wani sunan shi Hassan. Ai yana ganin haifi yaro ba duba shi ake a jujjuya a ce kai lallai yana da kyau to Hassan. Kawai Hassan. In an yi sa'a ya zama Hassan din. Kila ya zama Hassan a ɗabi'unsa ko da addirinsa ba Hassan ba ne. Kila kuma duka biyun. To kuma ko da Hassan ne ba ka samu 100% Hassan ba ne mai kyau. To sunayen mutane mujarradin alam ne, kawai alama ce aka sanya ma sunan ka wani. To yasa kiran sunan ka bai zama yabo. Dan mutum ya kira sunan ka bai yabe ka ba. Sai dai kawai ga me kake nema. Amma shi Allah ka ce ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, yaban shi kake. Domin suna ne kuma sifa ce ta yabo, kuma ya siffanta da wannan sifar ala wajhil kamal. To yasa duk sanda zaka roki Allah to ka kira wannan sunayen. Yasa ga sunayen Allah wani zubin sukan zo a jumla, wani suka zo ba a jumla ba. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malik al-quddus as-salamu al-mu'minu al-muhaymin al-aziz al-jabbar. Kaga wannan ai ba jumla ba ne. Sunan kawai aka jero. Domin shi sunan shi karan kanshi yabo ne. Al-mutakabbir, kaga shi kanshi sunan yabo ne. So duk sanda zaka roki Allah ka kira sunayensa, akwai sunaye masu faɗi wanda duk abin da kake buƙata suna da alaka da shi. Akwai kuma suna khas wanda yake da alaka da abin da kake roƙo din. To sai ka haɗa da wancan am ɗin da wannan khas ɗin. Sai kai muqaddima, domin malamai suka ce yabo, Allah yana son yabo. Ba wanda yake son yabo kamar Allah. Haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, shi sa ma ya yabi kansa. Saboda ya san ma ba wanda zai iya yaban shi kamar yadda ya cancanta. Manzo Allah ce subhanaka la uhsi thana'an alayka anta kama athnaita ala nafsik. Ba zan iya yabanka in tattaro duk wani yabo naka ba Kamar yadda ka yabi kanka. To Allah yana son yabo, yasa ya yabi kanshi kafin ma ya halicci wanda za su yabe shi din. So yasa in ka tashi roƙon Allah ka yabe shi. Kuma ko mu a mataki na mutane zaka ga idan mutum biyu suka zo, ɗaya yana ta yaban ka, ɗaya kuma yana ta roƙon ka. Wani zaka fi ba? Kuma wani zaka fi jin daɗi?
Mai yabo.
Mai yabo. Shi mai yabo zaka ba shi ko bai roƙi ka ba. Ko ba ka ba ne? Amma mai roƙo in ka tashi bashi kila zaka bashi abin da ya roƙe ka ne. Kuma zaka ji ma ya ma nauyi da yawa. Amma mai yabo jin daɗi kake.
Haka.
So Allah yana son yabo, shi sa ya yabi kansa, saboda daman duk duniya ma ba wanda ya cancanta ya yabe shi sai Allah. Duk wanda za a yabe shi ana yabe shi akan wani abin da ba nashi ba. In ka yabi mutum wani abu ne wanda asali ya kamata ya bani koma zuwa ga Allah. Domin ko me za ka yabi mutum akai, Allah ne ya bashi wannan abu. Amma Allah shi ne ya cancanci a yabe shi li zati. Yasa ake so za ka yi addu'a ya zama muƙaddimar da za ka yi shine yaban Allah ta hanyar ambaton sunayensa da sifofinsa da kuma tasbihi da tahmidi.
To akan makallahu, ya mutum zai gane cewa imaninsa na ƙaruwa, kuma ya mutum zai gane cewa imaninsa na raguwa don ya ɗau mataki?
To alhamdulillah. Idan ka ga jiya ba ka iya yin kaza, yau kana iya yi, to imaninka ya fara ƙaruwa.
Ya ƙaru.
Ya fara ƙaruwa. Misali da baka ƙiyamun laili. Ka buga ka buga abin ya ci tira. Yanzu ya aka yi da ƙarfe 3 ta yi sai ka tashi. Tangararan sai ka ji kana da himmar ka je ka yi sallah. Lallai imaninka ya ƙaru. Da baka saraka yanzu kana yi. Lallai imani ne ya ƙaru. Da ba azumin nafila yanzu kana yi. Duk wani aikin alkhairi da a da ya gagare ka, sawan kana so ko baka so, sai yanzu ka ji kana yin sa ya zama mai sauƙi, imanin ka ne ya ƙaru. Ina fata an gane.
Na'am.
Shi sa wata rana dama abin da yake hana ka aikin alkhairi shine sabo. Wani ya zo wajen Hassan al-Basri yake cewa ina so in kiyamu laili amma na kasa. Yace kabbalatkal ma'asi. Sabo ne ya zama ma da baibai. Ka tuba kai istighfari sai a warware wannan da baibayin. Sai ka samu kanka saka yau. Domin akwai mutanen da Allah subhanahu wataala yakan dankufar da su saboda sun yi datti. To ba a so su shigo da dattin ba su wanke ba.
Allah.
Kai ne za ka gayyace ka wani babban taro kuma sai ka zo da datti. In aka hana ka shiga Ba yi laifi ba.
Ba yi laifi.
To kana so ka tsaya a babban matsaya gaban Allah kai cikin dare, ai dole ka wanke kanka. Yasa Allah ya ce walau aradul khuruj la addu lahu udda walakin kariha lahum bi'athahum fathabbatahum. Al'allama Muhammad bin Salih Usaimin yake cewa duk sanda kana son kai wata ibada ka kasa, ka ji tsoron kada ka shiga cikin fathabbatahum kariha lahum bi'athahum. Akwai wanda Allah yana kyamar ya gansu ma sun zabura ana wani aikin alkhairi da su. Sai ya dankwafar da su. To babban abin da yake sa kaga ka dankwafi shine dattin laifi. Yakan dama malami suka ce daga cikin shu'umin laifi, shu'umcin da laifi yake haifarwa, yakan haramta ma mutum aikin alkhairi.
Allah.
Ga aikin alkhairin kaman ka mika hannu ka ɗauko, amma sai ga mutum ya kasa. Wani zaga ya tashi cikin dare yana ta burgima ya ta burgima, amma ba zai yi dabarar bare ya tashi na fila raka'a biyu ba.
To akar makalla, ya mutum kuma zai gane cewa imani na yin ƙasa?
Shine abubuwan da da yake yi zai ga ya kasa. Ayyukan alkhairin da da yake yi sai ga ya kasa. To lallai imanin yana raguwa. Isa ba a so da kana nafilfili yanzu ba ka yi. Da kana sallar dare yanzu ba ka yi. Da kana karatun Qur'ani, da duk wata kakan sauka misali. Mutum yakan yi sauka ko duk sati, sai ga kullum abubuwan shi ja baya suke. Lallai mutane in kowa zai maka shi adalci zai iya gane haka ko wani zubin ka ga al'amuranka suna sama, wani zubin ka suna ƙasa. Duk sanda ka ga al'amuranka na ibada suna ja baya, suna ja baya, to imani ne ke ja baya, shi sa ayyukan alkhairin suke ja baya.
To akan makalla, ina masu cewa kaga mutum yana yin laifi a ɓoye a ɓoye, ɗazu na maka wannan tambayan cewa wasu na ganin cewa zai bari.
A ɓoye koko?
Yana yi a ɓoye, bai so a sani. Wannan yana daga cikin maganar da wasu suke cewa in har yana yi a ɓoye to ana sa ran wata rana zai bari. Wannan nassi ne ko maganar su ce?
To Wannan babin akwai iskali a ciki. Lallai mutum bai lura ba zai iya zamewa.
Na'am.
Me yasa yake ɓoyewa? Shine dalilin.
Na'am.
Dalilin da yasa yake ɓoyewa, idan mujarradin jin kunyan mutane ne zalla yasa yake ɓoyewa, to wannan matsala ne.
Na'am.
Saboda ya zama yanzu ya sanya Allah shine ahwanan nazirina ilaihi. Ma'ana cikin masu kallon shi wanda ya fi rainawa shine Allah.
Na'am.
Bai damu da kallon Allah ba.
Mutane ne yafi girmama kallon su.
Na'am.
Shi sa ba a san ya zama ɓoyenka mummuna, bayyananka kyakkyawa.
Na'am.
In son samu ne ɓoyenka tafi kyau.
Na'am.
In ya zama kawai mujarradin kunyan mutane ne da tsoron mutane, ya yarda Allah ya kalle shi ba matsala ba ne. In dai mutane ba su gan shi ba, ba matsala. Shi dai kada mutane su gan shi, to wannan ɓoyewar matsala ce.
Na'am.
Amma idan ya zamto abin da yake sa yake ɓoyewa girmama addinin Allah.
Na'am.
Yana ganin addini bai kamata a zo ana saba ma Allah a fili ba.
Na'am.
Ai ya kamata in za a saba kada barna ta zama a fili.
Na'am.
Girmama addinin Allah da girmama shari'ar Allah shi yasa yake ɓoyewa. To wannan shine ake sa rai, kamar yadda Allah ya rufa mai a duniya, ya rufa mai asiri, to in ya tashi tuba shi ma kai ya gaya ma kowa. Irin su ne Allah zai kiran tashi alkiyama, a duniya na rufa muku asiri, a yau ma na gafarta muku. Su ne da suke laifi ba su bayyana ba saboda suna girmama Allah, suna ganin bai kamata a yi, kamar in ka fito fili kamar ka yi fito na fito da Allah ne. To idan wannan mutum ya hararo ya ɓoye, to wannan ana sai da zai tuba.
Idan wannan shine dalilinsa.
Yawwa, shine dalilinsa, yawwa. To wannan shine. Amma in wancan ne na farko, to akwai
In kuma san dan mutane ne.
Mutane kawai su ne matsalar shi, amma dan Allah ya kalle shi ba matsala ba ne. So wannan yana da hatsari.
To Allah ya sauke. Jama'a masu kallon mu da sauran mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi da malamin namu Sheikh Nura Musa Harun Al-Misri, wanda ya mana karatu akan imani, ƙaruwarsa da kuma raguwarsa. Allah ta'ala ya saka mana da alkhairi.
Amin.
Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da yarda su muka yi wannan zama na awa 2. Sannan muna godiya ga shi malam wanda ya mana wannan karatu mai tsada matuƙa. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Wanda yake ɗaukar nauyin wannan shiri, Alhaji Dr. Yahuza Yashi, shi ma muna godiya da addu'a Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Kuma mun ba da lambar waya ga wanda yake buƙata wannan karatu, ita ce 08067443973, wato 08067443973. Idan mutum ya sallama a WhatsApp, insha Allah ta'ala za a tura masa. Hakan nan kuma za mu tura a adireshinmu na Telegram, DITV Dausayin Musulunci, shi ma za mu tura wannan karatu kamar yadda muka saba turawa insha Allah ta'ala. Muna godiya ga dukkan waɗanda suka sa hannu wajen ganin wannan shirin ya zo muku kamar yadda aka kalle shi kuma aka saurare shi. Ɗan uwa Malam Muktar, shi ma Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi. Malam Usman shi ne wanda ya haɗa mu da ku a ɓangaren talabijin, sai kuma Abubakar MC Arewa shi ne ya haɗa mu da ku a ɓangaren rediyo. Injiniyoyinmu, Injiniya Umar da kuma Injiniya Anas, Ali Makama da Muhammad su ne suka kasance tare da mu a ɓangaren kyamara. Jami'in shirin Abdul Malik Baba Ahmad, duk a madadinsu, ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar da shi a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin Musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mun gode ƙwarai.
Sannu.
Allah ya kiyaye.